السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa wa'inda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci marratan saniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu za mu yi wa'insu bayanai game da matsaloli ko kuma in ce masail al-mansuba libni Taimiyya fi aqidatihi wa i'tiqadihi. Insha Allahu za mu yi magana a kansa, kuma za mu bayyana inda abubuwan ko kuma in ce maganganun takunsa. Kuma bayan haka ina shelanta wa 'yan uwa, kuma ina tunatar musu akan wa'insu waƙi'a ta faru ga 'yan uwa wa'inda suka nemi tahaddi ko kuma in ce muƙabala akan cewar za a tattauna da 'yan ɗariku da kuma 'yan izala, ma'ana ɓangaren 'yan ɗariku da kuma ɓangaren 'yan izala. To muka ce alhamdulillah, wannan shine abin da tun ba yau ba muke nema a matsayinmu mu wanda musulmai, kuma a sunan malinta, a sunan malami, kullum muna faɗi abu ɗaya ba tare da mun zauna mun tattauna wa'annan matsalolin. To taya mutane wanda awam ɗin za su gane? Don haka shi abu wanda mutane har yanzu ba su gane ba shine, na ji wa'insu yawanci mutane har ma text suke mun, wa'insu suna kira na, wa'insu suna faffaɗo akan cewar ni yaro kaza kaza kaza, shekaru na bai kai kaza kaza ba. Ha, ashe shin shekaru shine ilimi? Shekaru shine kasancewar ilimi? In dai shekaru shine ilimi, shin kai da kake magana din ta ya bai kai karatu ba, ko kuma ta ya kai baka kasance kana da ilimi ba har shekarunka ya kasance kusan 30 ko kuma 30 da sama? In dai shekara shine yake ba wa mutane ilimi, to me yasa ba ku allamtu ba? Me yasa ba ku kasance kuna da ilimi ba? Ai Imam Malik ya koya muku hankali da cewar ya ce ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman. Bari in baka wani misali ɗaya. Imamu Shafi'i radiyallahu anhu, lokacin da ya haddace Alkur'ani, kafin ya balaga, kafin balaguwansa ya haddace Alkur'ani. Kuma bayan ya ji hukunce-hukunce na ilimi, bai kasance shekarunsa 15 ba yana ba da fatawa a duk Hijaz, ma'ana kasan Hijaz shine yake ba su fatawa. Kuma da yake wannan ba matsala ne wanda za mu tattauna da shi ba, wannan ba shine mahalli ba. Mahallin shine in dai har gaskiya ake nufi, ha ai su ma suna da malamai, ai waɗanda suke neman muƙabalan ai su ma suna da malamai, ba su ne almajiransu ba, ba su ne almajiran su, sun kasance su ma alhalin almajirai suke. To mu ne sa'anninsu, saboda su almajirai ne. In dai suna so a tattauna da malamai ne, mu ma malamanmu su fito da malamansu, su fito ga sunan, ai suna gani suna ji manya-manyan malamanku wanda sun zauna suna ganin ku, ko kuma su ne sun sa ku wannan aikin, su fito in dai har suna so su tattauna Da malamanmu, to wallahi in dai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanku wanda kuke cewa doktor, doktor kaza kaza, su in sun fita, ni ne ma zan musu layi wajen haɗawa da malamanmu a kan su yi wannan muƙabalan. Amma in dai matsayinku ku na almajirai, ku wannan kasancewarku ku almajirai, to mu almajirai da ku za mu in dai kun isa. Ai mutane sun ga hiwar wanda maganganun da muka yi a tsakani ni na da ku, a tsakani da ku, ko kuma in ce a tsakani na da ku, mun yi maganganu wanda muka yi sa'in sa akan matsala ta istighatha ko kuma ta isti'aza. Ai mun yi da ku, kowa duniya ta gani, duniya ta gani yadda halin da kuka kasance, hali ne na abin tausayi. Kuna magana kaza, ku je ku kakuro wayansu maganganu, alhalin maganan da ku muke yi da kuma ba ku tsaya mun tattaunawa ba. Kuma bayan an ba ku dalili, an ce gashi kaza kaza, ga hadisi, ga nusus, asar na sahabbai sun yi tawaturi, me ya rage a wannan? Sai dai sallama. Amma da yake kunnen uwar shegu kuke da shi, ba fahimta kuke nema ba, dalili kuke nema, amma kun ce wai wannan maganganun kaza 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 kaza. Kuma ɗayansu shi na Kano, Alkanawi da sauransu, shi ɗin da ya ga abin ya ga akwai dalili, babu mafuka, sai ya ce wai me yasa kuka fiffita son shehinanku akan ma'aiki? Wai me yasa ba za ku kama na ma'aiki ba? Wai na ce ashe daman na ma'aiki din ya tabbata, ashe daman abin ya tabbata ne da cewar a ambaci suna wanda aka fi so da ya tambayi ma'aiki, ashe daman ja'izi ne. To in na ma'aiki ja'izi ne, sauran waliyai ko kuma sauran annabawa za su shiga cikin su taba'an. Saboda me yasa? Saboda a wajen babi ta shirka, ta wajen Allah, ta ma'ana ta wajen yi wa Allah bauta, ko kuma ta wajen yi wa Allah a cikin ubudiyansa, ko annabi ne ba ja'izi ba ne, ko da annabi ne haramun ne. Amma in ya kasance inda annabi din ya zama ja'izi, to waliyi zai iya shiga a ƙarƙashin wannan ittifaq na malamai. Saboda ya ce udhkur ahabban nasi, ya ce bai tahasisi, mana bai ayyana da cewar uzukur bismin rasul ko kuma bismin nabi ba, bai ce ka ambaci sunan annabi ba, ya ce ka ambaci sunan wanda ka fi so a cikin musulunci. Shi ya je ya ambata sunan shehinsa, sunan annabi, sai shi ya ambace sa. Shi kuma shi ya je ya ambaci sunan wani waliyi ko kuma na wani salihi, tunda aka ce inda zikri salihina tanzilur rahma, qalu bala. Hakika wajen ambatan sunan waliyi, saboda in a nan zaka ji sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke yin tabarruki da rigan ma'aiki da kuma kayoyi da tufafin ma'aiki da sauransu, malamai a cikin ƙarƙashin wannan hadisin nan suna cewa fihi istihbabu atharu at-tabarruki salihina, suna ce a cikin wannan ƙarƙashin nan akwai wajen tabarruki da salihai. Kuma hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza siyaha dika fas'alillaha min fadli fa innaha ra'at malakan. In zakara yayi cara, ku roki Allah a wannan wajen, domin mala'ika tana sokowa, ko kuma in ce mala'ika yana sokowa. Malamai suka ce a cikin wannan hadisin akwai dalili wanda ya cancanta, ko kuma dalili sarahatan inda zikri salihin, ma'ana wajen kama ambatan sunan wali za ka iya yin addu'a don neman tabarruki da shi. Ittifaq, wannan ittifaki ne na malamai. Don haka ba abun jaye-jaye ba, in dai kun isa, ni dai ko musuluncin shi malamin ku Ibnu Taymiyyah da kuke ce, wallahi musuluncin su, ko kuma ya ce musuluncin sa nake so ku tabbatar min. Shin aqidarsa ta hawadis, ma'ana ta alloli, hawadis la awwala laha, wanda ya rubuta a cikin Sharhu Hadisi Imran, ko wannan in kun isa ku tabbatar min wannan cewar musulunci ne ko kafirci. Wannan ya wadatar, ni wannan ma ya ishe ni. In kun isa, in wani ɗan izala, wannan duk kunku nake nema fa, musamman ma ku, ko kun ki ko kun so, ku Alkanawi da kuma shi Ahmad Talba, in kun isa ku fito mu tattauna da ku, ku fito mu ajiye lokaci. Wannan tahaddin ba zai kare ba fa in ba dai kun zo mun zauna ba, saboda ba ku isa ku ambaci wani sunan shehinmu ko kuma sunan wani malamin ku ku kwana Kuna gani, ko kuma in ce mu bar ku kwana ba nan gaba. Rashin kunyanku da kuma irin su'ul adabinku wallahi ya ƙare. Domin ni kaɗai nan na ɗauki alwashin wallahi sai na ga bayanku, in dai akan ilimi ne, in dai kun isa mu ku zo mu zauna da ku, ku zo mu zauna da ku ta ilimi. Kuma wa'insu mutane suna cewa wai kai baka karatu a sarki, a in dai Sarki Zaki sharɗi ne sai ka yi karatu a wajensa za ku yi muƙabala da mutum. Wannan ai duk hanya ce ta guduwa, hanya ce ta guduwa. Shin malamai da suka gabata sun yi muƙabala da sauransu, shin a lokacin ma akwai Sarki Zakin ma ne? Ba su yi muƙabalan ba ne? Ba su yi tattaunawa ba ne? In dai mun yi da ku, shin laifi ne? Laifi ne? Ba ilimi ko shaksiya na ne zan baku, ni din ne zan baku kaina ne, ko kuma ilimi, ko kuma abin da yake cikin takardu ne shine yake tabbatar da gaskiya, ko kuma shine zai karyata ƙarya cikin takardu. Abin ilimi, abin da aka rubuta shi zai tabbatar da cewar mutum yana da gaskiya ko yana da ƙarya. Don haka ko kun ki ko kun so, wallahi zaman dole sai mun zauna da ku, sai kun tabbatar da wannan maganganun da kuke faɗa, ko kuma sai mun tabbatar da gaskiya akan ƙaryansa. Don haka in dai har kuna son malamanmu ne za su fito, bari in ba ku wani nukta. In dai kuna son shehinanmu ko kuma malamanmu, manya-manyan malamanmu ne za su fito su tattauna da ku, ku je kuma ku cire manya-manyan doctorat, ko kuma in ce malamanku wanda kuke jin su, su ne ginshikin addini a wajen ku, ku je ku cire su, ku ce ga wane dokta kaza ko kuma wa shehi kaza ya nemi wane kaza, sai su zo mu tattauna. Ni ma zan iya shiga a tsakanin su don in haɗa su su yi wannan muƙabalar. Amma in dai ku ne, in dai ku ne, wallahi, wallahi billahi al'azim, kawai abin da nake so ku yadda, ni ma na ishe ku, ba wai sai kun je kun nemi wani su ba, ba wai sai kun je kun nemi wa'insu mutane ba, tunda dalili kuke nema, nusus, nassi kuke nema. Wannan shine sako na mafi muhimmanci da nake so na isarwa duniya. Kuma waɗanda suke mana zagi, waɗanda suke abin nan namu, wannan Allah ya ba ku ladan zagin, ku ƙara wannan ma ni ku ƙara a cikin wannan zagin da kuke yi, amma dai ta ilimi dai, ta ilimi dai ba ku isa mu zo mu tattauna da ku ba, ba ku isa ba. Wannan babu shakka, ko shakka ba na yi. Kuma in dai har kuna so ku gwada, don Allah ku je ku ce musu ga wani in nan lalle ya kamata ku zauna da su, ko kuma in ce lalle ya kamata ku zauna da shi, ku je ku faɗa musu, ko kuma su ji su ɗauka. Kuma kamar yadda na nema waɗanda suke je suke yin karatu a shafifunansu, su ma su tuna musu kenan da cewar wannan gayyan da aka yi an amsa. Kuma shin addinin nan siyasa ce ko kuma wai ni dan Allah ake yi ne? Siyasa ce ko kuma dan Allah ake yi? Har da ake cewar an sa kuɗi kaza kaza, don mu ba dan kuɗi muke yi ba, dan Allah muke yi. Ka riƙe kuɗinka, in dai har kai ma kana so mu za mu ba ku abin katin ma, wai ku ce kaza kaza, kuɗi kaza ake bayarwa. Shin wasan game ne muke yi ko kuma wasan ƙwallo muke yi da har za ku ce ai ci da addini ma haramun ne? Ai ci da addini haramun. Kamar yadda ku kuke kun saba da wajen cin abu da addini, to mu ba haka muke ba. Mu muna yi dan Allah, in ajriya illa ala Allah. Allah shine yake ba wa mutum ladan da abin da ya yi a cikin addini, ba wai kai ƙato ba. Wai ka ce an sa miliyan 1 kaza kaza, kai da kanka ma baka isa ka mallaki wannan kuɗin ba, ka ce mana ko kana tsammanin cewar ba mu san mawkifinka ba. Ka tuna da cewar mu mun san ka fa, mu mun san kuma inda ka dosa, kuma mu mun san inda kake rayuwa. Mun san muna gari ɗaya, muna kusan ma ko da ba mu kasance muna wajen bi'a, ma'ana waje ɗaya muka rayuwa, to muna jin labarukanku, mun san anguwanku, kuma mun san inda kake. Baka isa ka zo kai mana fahari, ka zo kai mana wani abin nan naka, wai ka ce an sa naira miliyan kaza, an sa. Ka riƙe miliyan ɗinka. Idan an sa, ma'ana idan mun zauna a muƙabalan, a baka naira miliyan ɗinka ɗayan, a baka, ni na baka, ko kuma in ce wanda ana ba su in sun zauna, ni mu ma mun ba ku wannan kuɗin. Ba ku isa ku ce Da kuɗi kaza. Wannan addini ba abun wasa bane. Addini ba abun wasa ba. Ci da addini haramun, ci da addini haramun. Don haka ba wasa muka zo ba, ilimi ake bukata. Malam kai, kawai bari mu saya a nan saboda kar in tona asirinka ko kuma in tona asirin mutum. Wannan ba daidai ba ne. In dai har gaskiya ake bukata, to babu mun yi tarahin mu, mana babu mun riga mun bujiro muku, ko kuma in ce mun tarahin, mana mun ba ku wannan, ko kuma in ce mun amsa wannan gayyatar da kuka yi. Wannan shine karshen abin da cikin wannan khulasa wanda zan yi a cikin wannan maganganu na. Insha Allah yanzu za mu shiga a cikin maudu'in da za mu yi magana a kansa mubasharatan. Insha Allah za mu shiga a cikinsa, matsala ta fana'in nar, ma'ana wuta za ta ƙare. Ibnu Taymiyya ya ce wuta za ta ƙare, kuma za ku ji bayani ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan maganin, ko kuma in ce a cikin wannan bayanan da suka gabata insha Allah. Kowa mutane sun san wannan littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Hadil Arwah, ku gansa, littafi ce ta babban almajirin Ibnu Taymiyya, kuma abokinsa ne, tare suka rayu ta a cikin wannan kurkukun, ko kuma in ce wannan sijin, tare ma suka rasu a cikin, saboda babu wani makusancin Ibnu Taymiyya da ya fi kamar Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya kasance ya san asirinsa gaba ɗaya. To wannan ya kasance shine littafinsa. Duk abin da in ka ji abin da cikin Ibnu Taymiyya, ko kuma in ce matsala ta Ibnu Taymiyya, to ya kasance yawanci ana samun sa ne a cikin wajen Ibnu Qayyim al-Jawziyya. To wannan littafin sa Hadil Arwah, ku gansa gidansa, ko kuma in ce cikinsa da bayansa gaba ɗaya. Wannan shine littafin sa Hadil Arwah ila Biladil Afrah, wanda ya kasance wannan shine ainihin taba'a a taba'atul ula, wanda ya kasance al-mu'allif Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya kasance Darul Fajr Liturath al-Qahira. A wannan ne aka yi nashirin wannan littafin, kuma wannan littafi ya kasance a cikin 2002 ne, ina ga, aha, 2002 ne aka yi abin nan nasa, aka buga sa Darul Fajr Lituras. Wannan shine littafin, wannan bangon littafin da kuma abin nasa, Jami'ul Hukumi Mahfuz. Wannan shine. To a cikin wannan littafin, idan ka shiga a cikin safha ta 379, wannan matsalar kenan a cikin safha 379. To a cikin wannan maganganun wanda Ibnu Taimiyya ya faɗa a cikinsa, in ka shiga arrabi qawlu man yaqul, ya ce wannan maganar da cewar Ibnu Taimiyya yana cewa yakhrujuna, mutanen cikin wuta za su fita, yakhrujuna minha, ai a cikin wuta za su fita, wa tabqa naran ala haliha, wannan wutan za ta kasance, za ta zama babu, wa tabqa naran ala haliha laysa fiha ahadun yu'azzab, babu wani daga cikinsa wanda za a azabtar da shi, ma'ana wuta za ta ƙare, babu wani mahaluki wanda zai rage a cikin wannan wutan. Sai ya ce hakahu Shehul Islam. Wannan Ibnu Taymiyya ya yi wannan hikaya, ma'ana Ibnu Taymiyya ne ya bayyana wannan maganar. To wa'yansu mutane anan suna cewar wai Ibnu Taymiyya shi ma wai hikaya yayi. To a wajen waye yayi hikaya? Domin mun san cewar in ka yi hikaya ko kuma ka nakalci wani maganan wani, dole ka kawo wannan maganar, ma'ana wannan maganar shi wannan na mutum, ka kawo wannan maganarsa, ka tabbatar da cewar wane kaza ne ya faɗa, kuma ka faɗi inda ka samu wannan maganar. Wannan shine ƙa'ida. Amma gashi ya ce hakahu Shehul Islam Ibnu Taymiyya, su ne a wajen Shehul Islam, kowa ya sani. To Ibnu Taymiyya ne yayi wannan hikayen. Sai ya ce shi Ibnu Qayyim da kansa har hatta yana ce mana wal Qur'anu was sunnatu aidan, al Qur'ani da hadisi, yaruddani ala hadha al qawl kama taqaddam, suna yi miyar da wannan maganar, ma'ana suna yi wannan maganar da Ibnu Taymiyya ya faɗa, suna yi Alqur'ani da hadisi yana yin raddi ga wannan maganar. Da maganar waye? Maganar Ibnu Taymiyya da ya ce wuta za ta ƙare.
Sai ya ce wal qur'anu was sunnatu aidan yaruddani ala hadha al qawl kama taqaddam. Sai kuma a da dama ayoyin Alqur'ani wanda zai iya miyarwa da wajen cewar wuta za ta ƙare. In ka ce wuta za ta ƙare, to ayoyin Alkur'ani da dama za ka rusa shi. Na ɗaya, kamar yadda shi a cikin wani littafin da ya kawo da cewar mahum minha bi mukhrajin wa kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha, da kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, la yuqda an aw la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu alaihim wa la yukhaffafu anhum min azabiha wala yadkhuluna jannata. Kuma wani aya, wala yadkhuluna jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Sai kuma wa'yansu ayoyi da a cikin Alkur'ani yana bayyana da cewar wuta nan za ta dawwama, wanda in mun yi istidlali ga maganar shi Ibn Taymiya da cewar yakhrujuna minha wa tabqa naran ala haliha laysa fiha ahadun, fa ya ce babu wani ɗaya daga cikin wannan mutanen wutan nan yu'azzab, wanda za a azabtar da shi, babu wani ɗaya daga cikinsa wanda wuta za ta ƙare, mana za ta kasance babu. To wannan maganar fi sabilillahi ya tsaba wa addini ko kuma bai tsaba ba? Ya tsaba wa, domin adilla wadiha, dalilai bayyananne wanda za a iya rusa shi a cikin wannan maganar. Ma'ai Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana a cikin suratul Nahl, yana ce mana fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha falabisa masul mutakabbirin. Sai kuma a cikin suratul Zukhruf yana ce mana innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun. A cikin Yunus sai yana ce mana summa qila lil ladina zalamu zuqu azabal khuldi hal tujzauna. To wannan shin bai nuna tabbatar ko kuma ya ce bai nuna wajen dawwamar wuta ba? Bari mu shiga cikin maganganu na Ibn Taymiya, za ku ji bayanai a cikin ɗaya bayan ɗaya. Sai kuma Asabi ya ce magana na bakwai, ya ce bal yufniha rabbuha wa haliquha, Allah zai abin nan, Allah zai miyar da wuta babu. Bal yufniha, Allah zai kore wutan nan, ma'ana wuta za ta zama babu. Wa khaliquha, bal yufniha rabbuha wa khaliquha, Allah madaukakin sarki zai rusa ko kuma ya ce zai kore wannan wutan nan ya kasance babu. Fa innahu jahala laha amdan tantahi ilaihi tafna wa yazulu azabuha. Wannan wutan nan Allah ya yi su ne, yana daga cikin amana Allah ya halicce wutan nan ne a wani lokaci, ma'ana wa'insu lokaci wanda wannan lokacin nan in ya wuce tabqa wa yazulu azabuha. Wannan wai tafna, ma'ana wutan nan za ta zama babu, wa yazulu azabuha, wannan azaban nasa din za ta koru, za ta zama babu. Nassin maganarsa, bal yufniha rabbuha wa khaliquha fa innahu ja'ala laha amadan tantahi ilaihi tafna wa yazulu azabuha. Ka ji wannan maganar, ma'ana wutan nan fa za ta ƙare, Allah zai kore wannan wutan nan, ya yi sa ne wa'insu lokaci, tafna wa yazulu azabuha, zai zama babu kuma zai kore wannan azaban da ake yi. To shin wannan maganar da cewar wuta ta ƙare, ma'ana mutanen cikinta za a zama ba za a azabtar da shi ba, ba za a azabtar da su ba, shin bai yi karo da ayan Alkur'ani da kuma hadisin ba? In wuta babu kenan Fir'auna zai fito, Iblis zai fito, manya-manyan kafirai za su fito, Abu Lahab za su fito, dukkan wa'annan fa za su fito idan mun yi istidlali wannan maganar. Sai ya kawo mana wa'ansu ƙarairayi da cewar wa qad nuqila hadha alqawl, wannan maganar an naƙalce shi ne an Umara, a wajen Sayyidina Umar, wa Ibn Mas'ud da kuma Ibn Mas'ud, wa Abi Hurairata da kuma Abu Huraira, wa Abi Sa'id wa ghairuhum. Bari za yi masa wata khulasa, ma'ana za mu yi muku wata khulasa. Wannan khulasar ku gane su, ku ji shi da kyau. Ijma na mutane, ko kuma in ce ijma ahlu tafsir, sun tafi cewar ala anna dhalika istisna'u, wannan istisna'i da cewar illa ma sha Allahu, innama huwa fi ahli tauhid, ana nufin da mutane na ahli tauhid wanda in Allah ya so su.
A cikin rahamansa zai iya fitar da su. Wannan istisna nan da mutanen tauhidi ake nufi, ba da kafirai ko kuma in ce ba da mushrikai, ba da 'yan mutane wanda su kasance su ne ahlun nar, su Iblis da kuma su Fir'auna. A wannan maganar Ibnu Jarir ya bayyana mana da cewar huwa aulal aqwal bi siha, wannan shine magana mafi inganci wajen inganta, ma'ana mafi karɓuwa wajen inganta. Fi dhalika inna Allaha au'ada ahla shirki, Allah yayi alkawari da mutanen shirkawa, ma'ana mutanen shirka muna masu ma'ana mushrikai din, bihil khulud fin nar, za su dawwama a cikin wuta, ba za su fita a cikin wannan wutan ba. Wata zaharat akhbar, ma'ana labarai sun bayyana da cewar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen ma'aiki, da cewar kafirai da kuma mushrikai za su dawwama a cikin wuta. Wannan istisna'in an yi shi ne da mutanen tauhidi, da cewar illa ma sha Allahu, da cewar sai dai mutanen abin nan wanda suka yi yadda da Allah, mana wahadaniyan Allah, Allah zai iya cire su wayansu lokaci a cikin rahamansa. Amma Ibnu Taymiyya dan yayi khalafa da ijma'i, dan ya saba wa ijma'i, sai ya ce wai wannan istina'in kafirai ma za su fita, da cewar kad nuqila hadha alqawl an Umar, wai haƙiƙa wannan maganar an naƙalce shi ne daga Sayyidina Umar. To bari mu yi muku wani tambaya. Wa hadha alqawl almanqul an Umar innama naqalahu an Hasan al-Basri. Yace wannan maganar da cewar wajen Sayyidina Umar ɗin, ma'ana Ibnu sai al-Hasan al-Basri ya naƙalce shi ne a wajen Sayyidina Umar da cewar wuta za ta ƙare. Maganar Ibnu Taymiyya kenan. Sai ya ce wa a nan Ibnu Taymiyya ya yi iƙirari wajen cewar Al-Hasan al-Basri bai haɗu da Sayyidina Umar ba. Shi da kansa ma ya tabbatar da cewar Hasan al-Basri bai kasance sun haɗu da Sayyidina Umar ba, amma ya so ya tabbatar da wannan maganar na cewar wuta za ta ƙare, kasancewar Hassan al-Basri bai haɗu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ba. Shin ja'izi ne, hal yajuzu al-istidlalu bi mithlihi hatta yuraddu jumlatun wafira min ayati dhikri al-hakim? Shin yana daga cikin wajen dalili ne wajen rusa ayoyin Alkur'ani da irin wa'annan zanni da kuma irin wa'annan ihtimal na hadisi, da cewar shi Hassan al-Basri da kansa ma ya ce bai haɗu da Sayyidina Umar ba, amma yana so ya tabbatar da wai cewa wannan hadisin ya karɓi ne Hassan al-Basri a wajen Sayyidina Umar, ya je ya kora azaban kabari? Sai kuma a wannan wajihin ne ya bayyana da cewar shi Sayyidina Umar, ma'ana Hassan al-Basri din ya kasance bai haɗu da Sayyidina Umar ba. Kuma maganan Ibnu Taymiyya kace a wannan ya ce wa qad rawa Abdu ibn Humayd, haƙiƙa wannan maganar an rawaice shi a wajen abin Ibn Humayd da cewar wa huwa min ajalli a'immatil hadith fi tafsirihi al-mashhur. Wai ya ce yana daga cikin manya-manyan masu tafsiri a cikin littattafansu wanda ya kasance mashhuri, wai ya bayyana wannan maganar. Sai kuma tambayan da za mu yi anan, shin jalala, ma'ana girman Shehu Mai da kuma shuhura ta wannan littafinsa, ko kuma in ce wannan tafsirinsa, yakfiyari dalilan, zai isa girmansa da kuma girman shaharan wajen littafinsa, ala sihhati ma naqalahu al-Hasan an Umar ma'a kaunihi lam yanqul, ma'ana wajen ingantar hadisi wanda ya kasance wannan hadisin ma da cewar shi Ibnu Taymiyya din ma bai haɗu da Sayyidina Umar ba, zai tabbatar da wannan maganar? Kuma maganar shi Ibnu Taymiyya wanda yake cewar faqad rawahu, hakika ya rawaici Abdu bin Humayd, wa huwa min a'immatil huffaz wa ulama'i sunna. Kaji irin Ibnu Taymiyya yana son ya hila, yayi wani dabara, yayi wani wayo ya tabbatar da wannan aqidarsa. Wai ya ce wannan maganar Abdu bin Humayd ya rawaice shi, ya kasance Abdu bin Humayd ɗin wa huwa min al-a'immatil huffaz, yana daga cikin manya-manyan hafizai, wa ulama'i sunna, daga cikin malamai na sunna. Sai ya ce ala hazainil jalilaini Sulaiman bin Harb wa Hajjaj bin Minhal, kilahuma an Hammad bin Salama, wa hasbuka bihi.
Ka ji abin da Ibn Taymiyyah ya ce, wai wannan an hazain aljalilain, sai ya ce Sulaiman bin Harb wa Hajjaj bin Minhal. Sai ya ce kilahuma an Hammad bin Salama, dukkan su wayannan guda biyu nan sun rawaici wannan maganar ne a wajen Hammad bin Salama. Sai ya ce wa hasbuka bihi, wannan ya ishe ka, ma'ana wannan jalalan su, girman su da kuma girman hadisan su da kuma girman huffaz ɗin su, ma'ana haddacewan su na hadisai, ya ishe ka wajen tabbatar da wannan hadisi ko kuma in ce wannan maganar da cewar wuta za ta ƙare, mutanen cikin wuta za su fita. Sai ya ce wa Hammad bin Salama yarwihi an Thabit wa Humaid. Shi Hammad bin Salama ya rawaice shi ne a wajen Sabit wa Humaid da kuma Humaid. Sai ya ce wa kilahuma yarwihi an Hasan, su dukkan su guda biyu sun rawaice shi ne a wajen Hasan al-Basri. Sai ya ce wa hasbuka bi hadal isnadi jalalatan, ya ishe ka wajen wannan isnadin dan girmansa, ma'ana ya ishe ka a wajen isnadi da wannan hadisin don girman wa'annan mutane. Za mu yi muku wani tambaya a wannan wajen, tambaya zai iso muku. Ka ji yadda Ibnu Taymiyya ya yi tasrifi da ra'ayinsa, wannan ra'ayinsa ɓatacce, ma'ana wannan muguwar ra'ayinsa da cewar wajen inganta hadisi ko kuma in ce magana maudu'i ma maudu'i ba shi da ma bai ma kasance a cikin musulunci ba, da cewar wuta za ta ƙare, hatta yuqarriru qawlahu wa yu'addihi bi. Bari ku ji yadda yayi muku wannan hilan dabaran, amma ku ba ku gane ba, da cewar min al-a'immatil huffaz da kuma wa ulama sunna. Shin min a'immatil huffaz, shi Abdu bin Humayd ya kasance yana daga cikin manya-manyan huffazai da kuma wa ulama'i sunna, da kuma ya ce an hazaini jalilaini, da kashe da cewarsa wa hasbuka bihi, cewarsa wa hasbuka bi hadhal isnad jalalatan, ma'ana wannan isnadi na wayannan mutanen dan girman su da kuma mashhurin tafsirin su da kuma jalalan su ya ishe ka wajen tabbatar da wannan aƙidar ko kuma in ce wannan maganar da cewar wuta za ta ƙare. Sai ka ji shi da kansa ma babu ma ya rauna wannan hadisin, amma yana so Ibnu Taymiyyah ya tabbatar da cewar wannan maganan fa ya inganta. Ka ji wannan nukta, dan Allah ku ji wannan nuktan, da cewar wal Hasanu, shi Hasan al-Basri, wa illam yasma min Umara, ko da bai ji daga jikin sai, ko da bai ji daga Sayyidina Umar wannan maganar da cewar wuta za ta ƙare, fa inna ma rawahu an ba'di tabi'in, zai kasance ya rawaice shi ne da wa'insu tabi'ai. Fi sabilillah ya ce wal Hasan wa illam yasma, Hasan Basri ko da bai ji daga wajen Sayyidina Umar ba, fa inna ma rawahu an ba'di tabi'in, ina ga ya rawaice shi ne da wa'insu tabi'ai. Gashi a nan cewar yayi ikrari da cewar bai ji daga wajen Sayyidina Umar ba al-Hasan Basri. Wannan ma ya ishe ka dalili wajen da'ibtar da wannan maganar na Ibn Taymiyyah da cewar wuta za ta ƙare, da cewar a wannan maganar da cewar shi Hassan al-Basri bai haɗu da Sayyidina Umar ba, ai wannan ma babu ya tabbatar da cewar wannan maganar bai inganta ba wajen tabbatar da ko kuma ce wajen istidlali a cewarsa wuta za ta ƙare. Wannan maganar da Ibn Taymiyyah yake cewa wuta za ta ƙare ba shi da wani dalili, bai rabu da wani dalili ko da ɗaya ba, yana ta rusa ayoyin Alkur'ani. Gashi nan ayatul Qur'an asharat mi'at yana magana, amma shi yana tabbatar da wajen magana ta cewar a cikin zanni, a cikin zato, a cikin ƙarerayi yana so ya tabbatar da wannan aƙidarsa ta cewar wuta za ta ƙare. Shin da ƙarya za ta yiwu a tabbatar da hadisi ne, ko kuma ya ce a tabbatar da wata magana ce a cikin musulunci, ko kuma a ce wata magana ta wanda ya kasance muhtamal? Wannan maganar fa wallahi babu wani magana mafi muni a cikin musulunci da cewar wuta za ta ƙare. Sai kuma ya ce fa inna ma rawahu an ba'di tabi'in, da cewarsa in bai hadu da Sayyidina Umar ba, shi Hassan Basari ko da bai hadu da Sayyidina Umar ba, ya ce wannan ya kasance ya rawaice shi ne a wajen wa'ensu tabi'ai. Man hum ha'ula'i tabi'un? Shin su waye ne wa'annan tabi'ai?
Waye su waye wa'annan tabi'an? A gaya mana. Saboda bai ayyana ba, bai ayyana da cewar ya ce wani tabi'i ba. Ya ce fa inna ma rawahu an ba'di tabi'in. Shin su waye wa'annan? Waye ba'du tabi'in? Ku bayyana. Saboda wannan wallahi Ibnu Taymiyya duk inda yake cewar kala ba'dul ulama ko kuma ittafaqa ulama, to ƙarya ne, ƙaryansa. Za mu bayyana cewar ƙaryansa, saboda muna da wa'annan dalilan guda dubunnai dubunnai muna da shi da cewar Ibnu Taymiyya in ya ce qala ulama to ƙarya yake yi, wallahi ƙaryansa. In dai ba ƙarya yake ba, ku zo ku tabbatar, ku zo ku tabbatar in kun isa, ku zo ku tabbatar da wannan maganar. Ba wai kai ce ku ce ba, in kun isa ku zo ku ƙwace sa, ku zo ku ayyana hadisin da yake cewar kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, na hadisi na Imran bin Hussein wanda ya tabbatu a cikin Sahih Bukhari. Amma Ibn Taymiyyah dan rashin kunya da kuma rashin amanar ilmiya ya ce wannan hadisi lam yathbut wahidun, bai tabbata a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abadan. Fa ya ce abada bai tabbata a wajen ma'aiki ba. Ya kore hadisan Bukhari don ya tabbatar sa akidarsa. Shi daman in wajen hanya ta wajen tabbatar da akidarsa zai iya rusan asharat na hadisai, ba ruwansa wannan, kowa ya sani. Saboda ya kasance shi shani'i ne, shazu ne Ibn Taymiyyah. A wajen akida ba shi da asali, a wajen furu'i ba shi da asali, rusa addini. Me yasa ne wai aka sa shi a cikin kurkuku? Shin kawai ne za a ce za a yi masa wannan hasadar a sa shi a cikin kurkuku in ba dai yayi wani abu ba? So nawa ana sa shi a cikin wannan sijin ɗin a cire shi? So nawa? Idan ya ce ya tuba a tashi a cire shi a sa shi. So uku in ya fara wannan banzan akidansa za a ce wannan fa ya kamata a riƙe sa, a rufe sa, a kulle sa. Kuma in ya yi tuba ya abin nan, in an cire sa kuma daga baya ya fara wannan banzan akidansa ko kuma in ce wannan lalacin akidansa, sai a rufe sa. Wannan shine akidan Ibnu Taymiyyah. A kurkuku ya mutu. To wannan ne za a zo a ce mana wai shine malami, shine shehul Islam, za a bisa dole dole zai sai an bisa. Mu Imam Malik ya ishe mu, Imam Shafi'i ya ishe mu, wayannan malaman magabata ƙwarai sun ishe mu. Kar da ka yadda ka kawo mana ittifaq na Ibnu Taymiyyah, domin shi ba shi da asali a cikin addini, ba shi da asali a cikin tauhidi, domin shi ya kasance shazu, ba a irge shi a cikin musulunci ba. Domin wannan shaidar waye? Shaidar Ibn Hajar al-Asqalani. Ka shiga a cikin Fathul Bari a cikin babi na tauhid, wanda babi yana bayyana da cewar kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, yana ce mana wannan hadisin yana yi ma Ibn Taymiyyah raddi wajen tabbatar da aqidarsa ta hawadis. Yana ce mana wahiya min mustashna'il masail. Masail fa ya ce wahiya min mustashna'il masail, ba ma wahiya min mustashna'il mas'ala fa ya ce masail kenan, masaloli da dama yake da yawa ne Ibn Taymiyyah masalolinsa wanda ya kasance munana a cikin musulunci. Yace wahiya min mustashna'il masail, mafi munin akida ko kuma ya ce mafi munin masaloli al-mansubati li Ibn Taymiyyah, wanda ya rabu ko kuma ya ce ya jinginu ga Ibn Taymiyyah. To waye yake ce masa? Ibn Hajar al-Asqalani, khatimatul huffaz, wanda baka isa ka kaisa ba. Duk duniyan Wahabiya in sun taru ba su isa su kai takun Ibn Hajar al-Asqalani ba. Wannan su ne magabata. To akidar ku rushe, akidar ku ba shi da asali. In kun isa ina jiran ku, ku zo ku tabbatar min akidar ku kawai nake buƙata. Akidar ku ta hawadis, wallahi in ku tabbatar wani akidar cewar musulunci ne, kun kawo dalilin ku a cikin nusus na hadisi da kuma ayoyin Alkur'ani, babu ni kun gama da ni. A nan ma ni kun ishe ni, zan iya ƙyale ku ku yadda kai ma zan mar ma da'awan in dai kun tabbatar min wannan akidar ta hawadis, in dai kun tabbatar. Amma in ba ku tabbatar ba, In dai kuna masu da'awa, kuna yin da'awa da cewar ku ne ahlus sunna, alhalin ku ne kamar annabi, kuna fahari da wannan maganar, wallahi ba ku isa ku futa ba. Domin ko kun isa ko kun ki, sai mun cire asirinku, mun bayyana wa duniya halin da kuke ciki. Saboda haka ku yi je, in dai kuna so ku huta, in dai kuna so ku huta, ku je ku kawo shi Alkanawin da kuma Ahmad Talba, a je a haɗa mu. In dai kuna so ku huta, in dai har kuna so a huta, in dai kuna so ku huta, wallahi wannan shi ne kare abin da zai iya karɓe ku. Su zo su tabbatar min wannan magana da cewar musulunci ne ko kafirci. Shi ya zauna yana ta karere, yana ta cewar shehu kaza kaza, Shehu Tijjani ya ce mutanen aljanna za su ci abinci, za su ci kasa, za su bacci. To Ibnu Taymiyya ya ce manya manyan kafirai, Iblis, Fir'auna, za su fita a cikin aljanna. Dama mun san cewar lahira, a lahira gida biyu ce, a lahira gida biyu ce, ko kuma aljanna ko kuma wuta, aljanna ko wuta. Wannan shine kawai abin da muka sani a cikin nusus. To in sun ce sun fita, ina za su shiga? Idan kun fita a cikin, ko kuma ce idan sun fita a cikin wutan, ina za su shiga? Kenan aljanna za su shiga. Ma'ana Iblis za su shiga aljanna, Fir'auna zai shiga aljanna. Sai Ibnu Taymiyya ya ce walau lam yasiha, ku ji wannan maganarsa, ku ji wannan maganar da Ibnu Taymiyya ya ce a wannan maganar da ya ce a shafi na 380 a cikin wannan littafin, yana ce mana walau lam yasiha, ko da bai inganta, inda hu, a wajen shi waye, a shi wai a wajen shi sai na Umar din kenan. Walau lam yasiha indahu zalika lama jazama bihi wa qala Umar. Mana ko da bai tabbata a wajen shi Hassan Basari ba, an indahu zalika, a wannan magana da cewar wuta za ta kare, lama jazama bihi wa qala Umar, da ba zai ce sai na Umar ko kuma sai na Umar ya faɗi wannan maganar ba. Yace walau lam yasiha indahu zalik lama jazama bihi wa qala qala Umar. Yace ko walau lam yasiha, ko da bai inganci wannan maganar ba, indahu, a wajen shi waye, a wajen Hassan al-Basri, zalika, wannan maganar da cewar wuta za ta kare, lama jazama bihi wa qala qala Umar, da ba zai yanke hukunci akan cewar sai na Umar ya faɗi wannan maganar ba. Shin wannan me zato ne ko zanni ne? Ai saboda babu yaƙini, shi ne ma ya ce ko da bai inganta ba, ashe bai inganta ba. Wai yana zato da cewar ko da wannan magana da cewar wuta za ta ƙare bata inganta, ko kuma in ce bai inganta a wajen sai na Hassan al-Basri ba, da ba zai ce mana sai na Umar ya faɗe sa ba. Shin za ka iya tabbatar min wannan magana da cewar Umar ya faɗa gaskiya ne, ko kuma za ka kawo min nusus ne? Bari za mu buɗe layin kira in kun isa. Kuma bari in ma shimfiɗa muku wata ka'ida ta, ma'ana wata ka'ida ta munazara ko kuma muhawara. Duk wanda ya kira ni ya fita daga cikin maudu'i, don saboda na san cewar faɗa ne ya zo da shi, ko kuma in ce caca kuce ne, ka ce in ce wannan shine abin da ya zo don ya ɓata mana muhadara, ko kuma in ce don ya ɓata mana wannan topic namu da muka kasance. In dai ya riga wanda ya kira ya yi magana a cikin sulbul maudu'i ko kuma mahallin niza'i, in dai ka fita a mahallin niza'i, to zan kase wayanka. Ka yadda ka tabbatar mu wannan maganar. Wannan shine abin da nake buƙata. Sai a cikin wannan zanni na ihtimal da cewarsa walau lam yasiha indahu zalika lama jazama bihi wa qala Umar. Shin hal bil ihtimal wa zanni yathbutu hadithun yaruddu asharat al ayat al qur'aniyya? Shin a cikin wannan ihtimali na zanni zai iya tabbatar da wannan aƙidarsa wajen rusa asharat na ayoyi alkur'ani wanda yake tabbatar da cewar wuta za ta dawwama? Ka ji abin da Ibnu Taymiyya ya faɗi a cikin wannan maganar da cewar wala raiba fa, ya ce wala raiba, babu shakku, babu shakka, anna man qala hadha alqawl an Umar wa naqalahu anhu innama arada bizalika jins ahli nar alladhina hum ahluha. Ka ji maganar Ibnu Taymiyya, ya ce wala raiba, babu shakka, babu kokonto, anna man qala hadha alqawla, wanda ya faɗi wannan maganar, an Umara, shi waye?
Hassan al-Basri da ya ce wai a wajen Sayyidina Umar, kaji ƙaryan Ibn Taymiyyah, wa naqalahu, ya nakalci a wajensa, inna ma arada, abin da yake nufi a cikin wannan maganar, bizalika jinsi ahlin nar, ma'ana mutanen cikin wuta, jinsi ahlin nar. Su waye jinsi ahlin nar? Su waye jinsi ahlin nar? Fa ya ce alladhina hum ahluha, wannan suka kasance su ne mutanen wannan cikin wutan, su ne suka kasance mutanen wannan cikin wutan, alladhina hum ahluha. Shin waye, su waye ne shi mutane ne a cikin wuta ne? Ku tabbata shi su waye ne a wannan maganar da cewarsa la raiba, ai la shakka fi thubutin ra'ayi an Umar, a ce wannan tabbatar da ra'ayin shi Ibn Taymiyyah wajen Sayyidina Umar da cewar wa khuruji jinsi ahli nar minha wal muradu bihim ahlun nar al kuffar. Hal tuwafiquhu? Hal tuwafiquhu? Kai shin dan izala nake magana, dan wahabiya, shin ka yadda da Ibn Taymiyyah da cewar wuta za ta, ma'ana mutanen wutan za su fita, wanda za su fita mutanen cikinsa, ma'ana jinsi ahlin nar, jinsa ahlin nar? Fa ya ce bidhalika jinsa ahlin nar alladhina hum ahluha. Hal tuwafiquhu? Shin kana mai muwafaqa, ma'ana kana daidai da maganar Ibn Taymiyyah ne a nan? Kana mai daidai da maganar sa da cewar mutanen cikin wuta Fir'auna su Hamana za su fita? Tambaya da zan muku da cewar ma hukumu man akhadha bi ra'yin da'ifin mukhalifin li asharati ayati alquran wa huwa ya'lamu bi du'fi hadha ar-ra'yi yaqinan? Me ra'ayin wannan maganar da cewar me hukuncin da wanda ya ɗauki ra'ayi raunanne, ra'ayi ma'ana ra'ayi da'ifi wajen yayi khilafi, ma'ana wajen mukhalafa da asharat ayat na alqur'ani, alhalin shi da kansa ma ya sani wajen ra'ayin wannan mukhalafan da cewar wannan Hassan al-Basri ya kasance bai haɗu da Sayyidina Umar ba, kuma yana so ya tabbatar da wannan magana da cewar wuta za ta ƙare. Sai kuma ma hukumu man qala inna iblisa wa fir'auna wa hamana wa qaruna wa aba jahal wa aba lahab yakhrujuna minan nar ba'da dukhulihim? Shin me hukuncin wanda ya ce Iblis da Fir'auna da kuma Hamana da kuma Qaruna da Aba Jahal da kuma Aba Lahab yakhrujuna minan nar ba'da dukhulihim, za su fita a cikin wuta bayan sun shiga? Waye ya faɗa wannan maganar? Waye ya faɗa? Shin kana daga cikin ra'ayinka ko kuma kana daga cikin ra'ayin maganar Ibn Taymiyyah? Sai kuma me hukuncin wanda ya ƙaryata ayan Alkur'ani? Alkur'ani yana cewar kafirai za su dawwama a cikin wuta, amma Ibn Taymiyyah ya yi dage akan cewar mutanen cikinsa ahlu hafa ya ce wa'inda suke cikin wannan wutan su ne za su fita, ma'ana Fir'auna, Hamala, Karuna da sauransu. Amma baqiya, ma'ana sauran riwayoyi na hadisi na cewar Ibn Mas'ud wa Abi Huraira wa Ibn Sa'id faqala qala Ibn Kasir fi tafsiri surati Hud an al-Hasan anna al-istisna'i, wannan istisna'i wajen Hasan al-Basri da suka yi, ma'ana wannan mutanen da suka rawaici a wajen sayyidina Hasan al-Basri da cewar a'idun ala anna ala al-usad, ma'ana usad min ahli tauhid, wanda suka yi wa Allah, ma'ana wanda suka, ma'ana mutanen cikin tauhidi, ma'ana mabiyan tauhidi ake buƙata, ba in shirka ba, ma'ana ba kafirai ba ake buƙata, masu shirka usatu min ahli nar, wanda suka saba wa Allah a cikin mutane da suka kasance suna cikin tauhidi, su ne wanda ayan Alkur'ani da cewar illa ma sha rabuka au kuma illa ma sha Allah, wanda za a fitar da su a cikin ranar gobe kiyama wajen Allah a cikin rahamansa. Mimman yakhrujuhum Allah bi shafa'ati shafi'in kama warada bi zalika al-akhbar as-sahiha al-mustafida an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadith Anas wa Jabir wa ibn Sa'id wa Abi Huraira wa ghayruhum min as-sahaba, wa la yabqa ba'da dhalika fi an-nar illa man wajaba alayhi al-khulud fiha wa la mahita lahu anha. Wa hadha alladhi alayhi kathirun min al-ulama'i qadiman wa hadisan fi tafsir hadhihi al-ayat illa ma sha Allah. Ma'ana wa'innan maganar da cewar wa'inda za a fitar da su a ranar gobe kiyama a cikin wuta, Allah zai fitar da su wajen shafa'ansa, ma'ana zai fitar da su a cikin aljanna, zai fitar da su a cikin wuta bayan sun kasance wa'insu lokaci, Allah zai fitar da su ya sa su cikin aljanna.
Ana nufin da mutane ne da suka sace ahlut tauhid, ma'ana wa'inda suka kaɗaita da tauhidi na Allah, su ne kawai ake buƙata a cikin istisna da aka yi aka cewa illa ma sha Allahu. Amma Ibnu Taymiyya ya wasafa da cewar wannan mutane da za su fita jinsu ahlin nar alladhina min ahli ha, wanda suka kasance su ne mutanen cikin wannan wutan. Kana muwafaka da maganar Ibnu Taymiyya a wannan? Don haka yan uwa, yanzu za mu buɗe layin kira. Duk wanda zai kira insha Allahu wani ta'alikinsa ko kuma wani bayaninsa, za mu buɗe layin kira kai tsaye, zai yi tambayansa ko kuma yana da wayansu bayani, zai yi bayani akan wannan maganganun da muka yi. Don haka wallahi wa'annan mutanen ba su isa su zauna da mu su tabbatar mun da wannan aƙidarsu ba, ba su isa ba. In dai sun isa, kawai abin da nake buƙata, in dai sun isa, in dai kun isa ku amsa, fine. Kawai amsawanku nake jira, ku amsa ku ce wane kaza da yake nemi wannan, ko kuma in ce ya karɓi wannan muƙabalar ya amsa, to mu ma mun amsa, za mu zauna sai mun ajiye mu yi tahdidi lokaci. Ba ai shin fada ne za mu yi ko kuma zage-zage za mu yi? Shin ba alƙali ne a wannan wajen? Don haka an yi kira, za mu ɗauki layin kira yan uwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam.
Yana ta ana program online?
Eh, ana program. Ba ke magana?
Na Nasiru ne daga Niger State.
Wa ke magana?
Nasiru ne daga Niger State.
Yauwa, muna jinka, ka daga murya ba saboda ba ma jinka sosai. Hello?
Assalamu alaikum.
Ba ma jinka sosai, ka daga muryanka saboda mu ji sosai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
A sunana Ibrahim Adamu Muhammad daga Bauchi.
Masha Allah, Adamu Muhammad daga Bauchi.
Ibrahim Adamu Muhammad ya Sheikh Maulana.
Ibrahim, Ibrahim, masha Allah, kuna lafiya?
Alhamdulillah ya Shehu. Ya Shehu, dan minti nawa ne ake bayarwa mai magana?
Eh, minti biyu biyu muke bayarwa. Minti 2 muke bayarwa.
Barin gaggawa minti 2 ya Shehu.
Na'am.
Ya Sheikh, suna yawan kalubalantar mu sufaye da yanayin mukan ce a kakar magana ya Sheikh kan ce mana in kun zo kuna karatu kai da Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani da sauran yan uwa su Sayyidi Junaidu. Sukan buɗe baki su ce mana mukan yawan kalubalantar su, kun zo littafi kuke karantawa ya Sheikh, ba wai suka zana ku ta ba da labarai ba. Ina fi son abin da yake faruwa Sheikh, duk mai zuwa wajenka ya zo da littafi ko ba ka ba ka kai ma da ka zanna a nan ba ka ta ba mu labari ba ne, littafi ka ɗauko kake fara. Maulana Sheikh Abdul Fatih da yake karatu a shafin Sarki Zaki shi ma da littafi yake, ba yana zuwa ya zanna ya ta ba da labarai ba. Abin da ya faru shekarar jiya yana karatu wani ya kira shi har ya ce masa, har ya fice da Jawahirul Ma'ani, aka ce masa ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, aka gwada masa farkon Jawahirul Ma'ani guda uku. Aka ce masa wanne ne irin nashi ya faɗa ya buɗe wajen. Ya ce bai gani, haka abun ya shiru ce gagara buɗewa. Ranar ma ya ce zai buɗe littafin Shehu Ibrahim, littafin da ke buɗewa ya ce inda yake da duhu. Ni na ganin ya Shek, in irin wannan ƙananan ɗaliban ne kuma ba kuna da irin su da yawa, ga akwai mu ma muna da yawa irin wanda mu ma za mu iya karambani mu buɗe mu zama da su. Amma mu an gina mu ne da ladabi ya Shek, da girmama na gaba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Hakan ya ce an gina mu ne da ladabi da girmama na gaba.
Ƙwarai da gaske.
In tura ya kai bango, akwai iri na wanda suke aji za su fito. In irin wannan sama kala irin wannan SE da ake akan larabci da durusul awwaliya da ake na sanawiyya na mu ma duk mun yi, amma ba mu taɓa sa bakin mu ba. Ni ban taɓa kiran program ba ya Shek sai yau.
Ƙwarai da gaske, Allah sarki.
Akwai Akwai irin mu da yawa fa wanda muke bibiya, kuma mu ma irin wannan karatun da suka yi, irin su Albadawi suka yi nan, duk mun yi mu ya shek.
Allah sarki, na'am.
Wallahi wani abu da Albadawi yake yi, in ya shigo cikin mu ya sanawiya da yan yanki nan, duk fata zai a cikin mu ya shek. Ya shek, a dinga ja musu kunni, akwai irin mu. Ya shek, Allah ya muku albarka ya shek, Allah ya kiyaye mana.
Allah ya saka, na gode dan uwa, Allah ya
saka. Allah ya sa albarka ya shek, Allah ya saka.
Jazakumullahu khairan, masha Allah. To shikenan Malam Ibrahim, Allah ya saka. Jazakumullahu khairan. Malam Ibrahim ya yi mana wayan taliki, kuma ya ce ya yi magana, maganganun da ya faɗa gaskiya yana da muhimmanci sosai, saboda kowa ya santa cewar mu sufaye mu ba a allamtar da mu da irin wa'annan ƙazama-ƙazaman hali da kuma su'ul adabi ba. An san mu da ladabi da girmama manya, amma in tura ta kai bango ba za mu bar wa'yansu yara su raina mutane ko kuma in ce su raina magabatanmu, mu ba za mu yadda ba. Wannan shine abin da yake wakana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Hello? Hello? Wa alaikum salam, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Magana da ba
Na'am. Yo, dan Allah dan daga murya saboda ba ma jinka sosai.
Ok, kuma an ne kake magana da shi
Na'am, na'am. Wai tambaya ne dan uwa?
Eh, ni na bugo ne in gaishe ka sannan kuma ba da shawara shi.
Masha Allah, muna ji dan uwa.
Eh, ni na bugo ne na ce in gaida kai in kuma ni kina da abubuwan da kuke mana na alheri, muna samun karuwa, muna jin daɗi abubuwan da kuke mana. An abin shawarar nake so in bada da Allah, wannan Alkanawi ka daina magana da idan bai da ilimi ma. Bai da ilimi ko kaɗan, saboda mu kanmu ɗaliban ilimi wallahi muna jin kurakurai, saboda ban takaddama ba abu abin da ya iya cikin rayuwa.
To ai gardaman nasa ne muke so mu tabbatar wa duniya da irin yadda an bar abin nan, in an bar cuta yana yawo a cikin mutane, to me amfaninsa? Dole mu tabbatar mu kashe wannan cutar da ya kasance a cikin jama'a. Wannan shine nufinmu. Mun san cewar shi din ma ba komai bane, amma dai muna so mu kashe wannan cutar da ya yi wa mutane, yana ta hankular da hankulan jahilai.
Gaskiya ne shi.
To Allah ya saka.
Fatan mu Allah ya muku albarka, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara muku
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka. Masha Allah. To wani dan uwa ya kira ya yi gaisuwa kuma ya mana wayansu taliki akan cewar ba ko da ba ya ce mana kada mu kula wayannan mutane da sauransu. To ai rashin kulawa ma shi ma yana kawo su gane wayansu jahilai ko kuma wayansu mutane da ba su san komai ba, suna ganin cewar wayannan su ne wani abu, alhalin cewar ko su alwala wallahi billahi alazim ba su allamtu da tsarki da sanin sarki a wajen ta'allimi na yi manya-manya malamai ba. Yanzu mu a Afirka me muke yi? Mazhaba ta Malikiya. Su ba su buƙatar mazhaba ta Malikiya, ba sa buƙatar abi mazhaba. Wannan ba kowa bane yake koyar musu. Ibnu Taymiyya ne yake raina musu malaman mazhaba, kamar Imam Malik, kamar Imam Shafi'i. Idan an cewa ra'ayi, wai taklidin ra'ayi. To a wannan ta'alimat ne suka tashi. Don haka ko alwala ina ce musu ba su sani ba, in dai sun sani su bayyana mu ci. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Na'am. Muhammadu Sani ne.
Masha Allah, Muhammadu Sani, mai tambaya?
Ba dai tambaya ba ne. Matsalan dai ina jihar Borno, Maiduguri.
Na'am, na'am.
Eh, ina jihar Borno da Maiduguri. To muna jin daɗin abubuwa da kuke yi, amma to magana ɗaya ne nake sane da kai.
Na'am.
Wataƙila kai ɗin baka waye ne ba, har na waye ka sosai ni.
Masha Allah.
To irin waɗannan abubuwa da kuke, Allah ya saka da alheri, kawai godiya ne na son ma.
Allah ya saka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kiyaye mu.
Masha Allah.
Mana Maula Sheikh Shatima.
Amin ya amin ya amin. Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Alhamdulillah. Yan uwa suna kira. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karan kaza.
Masha Allah. Wa ke magana?
Lafiya lau, kuma tana magana da Bakura Abubakar daga Hausari.
Masha Allah, Malam Bakura. Wani tambaya ɗan uwa ko kuma tsokaci ne kake yi?
Na kira ne saboda ina bibiyan wannan feji.
Masha Allah.
Kuma muna jin daɗin karatu da ake yi, alhamdulillah.
To masha Allah.
Dama su ɗan Izala suna da irin wannan kayar a jikarsu, amma kuma ba sa fita su yi wa mutane bayani.
Na a daman ai ba su isa su, ai in sun cire asirin su ne ai.
So yanzu dai gaskiya an yi walƙiya mun gani. Saboda haka mu abin da muke nema a gunsu, su fito su yi defending din wannan muguwar akidar tasu.
Ƙwarai da gaske.
Musamman ma shi Alkanawi da kuma shi Talba. Shi wannan Talban kan koma karijin furuf ma bai iya cirewa mai kyau ba.
Ƙwarai da gaske.
Don na ji karatu na baya da aka yi a hadisi na Zahabi, wannan na ji yana cewa wai ba haka ka karanta shi ba, wai alastum tarwuna.
Inna.
To ya je ya duba ya bincika ya gani mai kyau, alastum tarawuna ne ba wai tarwuna ba ne. To saboda haka mu shawara da muke ba su, su dai ba za su iya kiyaye wannan a muguwar akidar da Ibnu Taymiyyah nan ya zo ya fito wa mutane da shi ba. Sannan kuma su sun riga da sun tallata Ibnu Taymiyyah, suna masa kallon kamar wani babban malami ne. To saboda haka mu shawara da za mu ba su, su amsa cewa fa Ibnu Taymiyyah wannan abin da ya faɗa kafirci ne, su barsa su dawo aƙidar mu na musulunci da aka sani na malaman mu guda huɗu da muke yi.
Ƙwarai da gaske. Allah ya saka.
To muna godiya, muna godiya. Dalla a matsa musu sosai domin su fito sun fita su kare wannan aƙidar da suke kai.
To Allah ya saka, Allah ya saka.
In dai har sun fita su mazaje ne.
To Allah ya saka, mun gode.
Yawwa, muna godiya, muna godiya. Allah ya kara himma.
Jazakumullahu khairan, yan uwa, Allah ya saka.
Allah ya kara nisan kwana, Allah ya ba da ilimi da albarka.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Wallahi muna jin daɗi, muna jin daɗi, alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ga Allah madaukakin sarki.
Jami'an.
Aha, yawa.
Alhamdulillah. Dan uwa ya kira, ya yi mana ta'aliki kuma ya yi mana gaisuwa da dama. To ya yi mana addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar ma wannan ƙadamin da muka kasance mana bin magabata na ƙwarai a cikin addini, a cikin nusus da kuma a cikin aƙida, a cikin furu'i da sauransu, da kuma duk abin da ya shige wa mutane duhu na fiƙihi. To mu dai muna da aƙidar mu. Su wannan aƙidar su da cewar Allah ma suna raba su, ma'ana Allah ma suna rabe rabe, ma'ana rabe-raben Allah, al'arshi shi ma ba shi da farko, lauhul masu ba shi da farko. Don haka ma suka ajiye Allah akan al'arshin ai, don su tabbatar da cewa wannan ba halitta ba. Don haka yan uwa, don haka ba su isa su ƙare wannan akidar tasu ba, wallahi ba su isa ba. In dai sun isa su kira su ƙare wannan akidar su, wannan shine abin da nake buƙata. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana? Wannan ba ma jinsa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hello? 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 Ina ga ba ma jinsu saboda network. Ba ma jin murya wayansu kuma ba sa magana da muryar nasu din su fita, saboda yawanci lambobi ne ba na ƙasa ba. Amma dai insha Allahu yan uwa muna jiran kira. Mu dai yanzu abin da muke buƙata, su yan wahabiyan muke jira su kira, su din kawai nake so su kira. Don haka duk inda kuka shiga ku fito ku bayyanar da wannan aƙidar taku. Shin wannan maganar Musulunci ne ko kuma ina wannan dalilin wannan maganar da ya faɗa da cewar yana cire mutanen abun nan wuta, da cewar innahu min jinsi ahliha, yana buƙatar fa wai jinsi ahlun nar. Su waye mutanen mutu wuta? Mun san cewar Iblis da kuma su Fir'auna da Hamana da sauransu. To wayannan mutanen nan suka fita a cikin a wuta kenan, wutan ma babu fa, domin babu wuta a cikin wayannan mutanen in sun fita. Da cewarsa wala raiba fa, yace wala raiba, zalikal kitabu la raiba fi. A cikin wala raiba fa ya kawo da cewar anna man qala hadha alqawl al-umar wa naqalahu anhu inma arada bidhalika jinsa ahli an-nar alladhina hum ahluha. Haka fa yace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Umar, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Masha Allah, barka dai. Wa ke magana?
Ina gaji, ina wani kana magana da Abubakar.
Masha Allah, mana Abubakar.
Abubakar da kuma Katsina.
Na'am na'am. Mai tambaya dan uwa.
Yawa, Malam Abubakar, ni na kirawo zan ma jinjina muku godiya da ku duk abin da kuke mana, muna jin daɗi kuma muna ƙara fahimta, muna ƙara fahimta wayannan mutane. Ni abin da nake son tambaya.
Na'am na'am.
Wai Malam Abubakar, yaushe ma wai izala kan zo har suka zama musulmi, har suke ciyar da wasu musulman ko ba musulmi bane?
To fa.
Yaushe izala ta Yaushe aka yi ta ma wai har za su kira sama da shekara dubu ana addini su ce wasu ba su da wasu ne ba?
To fa. To fa, to fa, wannan shine abin da muke tambaya.
Har suka kafirta wasu suna cewa da wasu ba su, yaushe aka yi izala ma gaba ɗayan ta wai? Menene izalar? Yana ta zo, waye kawo ta? Wani salahu da halafu ne wanda ya taɓa yin ta a tarihin duniya? Salahu da halafu mutumin kirki wanda aka ce gashi kawai izala, waye shi? Shin da izalar ta zo da shi wani abu ta kawo a cikin al'ummar da zai ta zo ta raba da uwa uban shi ɗaya? Mu nan mun sani da hannun mutum ya sai nuna ya kawo uwan shi, har yanzu uwa ma mahaukaciya ce saboda aƙidar Ibn Taymiyyah. To menene in dai addinin musulunci ne? Ban taɓa ganin addinin musulunci na yaƙar musulmi ba. Ga masallacin Allah ka zo ka gina wani masallaci ne ka ce kai kuma to su kuma suke cutar bari daban. Inda addini kake sai in akwai wani gyara ne ka shigo ka gyara musu. To yaushe ta zo ta zama addini? Abin da ba ta cikin Alkur'ani, ba a cikin hadisi, yaushe suka zama musulmi har suka ce mutane wasu yan bidawa wai su ya halin sunna, halin sunna, halin sunna shedan.
To yan uwa, dan uwa, Allah ya saka.
Mu dai fatan mu babu sassautawa, ku ci gaba da gaya mutane gaskiya, masu rahoto da bauta wasu bauta dama ƙarshen duniya ne.
Ƙarshen
mutanen da ƙarshen duniya in zo daman malaman ƙarya za su hau kan malaman gaskiya, wannan ƙarshen duniya ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Su za ka saurara, wanda kuma zai bilmiya ya bilmiya.
To shi a haka dai, ƙwarai da gaske.
Wanda kuma Allah ya fahimta da shi, gane da shi ya ga mu dai mun sa ɗariƙar nan babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Mu manzon Allah shi muka ɗauka, babu ba abin da ba wanda ba wata halitta da Allah ya mai girma irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna son girma, muna girma duk wani waliyin Allah kowanne iri ne, mu ba mu inkarin komai, ba mu inkarin hadisi. In dai hadisi da manzon Allah ne, ko da idi ne, ba mu inkarin sa. Ba mu inkarin duk wani littafi da zuwa makaranta, ba mu inkarin duk wani annabin da Allah ya halitta, ba mu inkari. Ba mu inkarin wali kowanne iri ne. To menene kuma za su kira mu, su kira mu abin da su kansu su abin da ke bari ƙarya ne?
Ɗaya da gaske. To Allah ya saka.
To su ci kansu ma gida su ce shi ta zo. Da ba a wanda ya taɓa yin ta.
To Allah ya saka dan uwa, lokacin ka yayi.
Kuma mutanen da suke wani abu yawancin su wallahi tallahi duk yan wiwi ne.
To Allah ya sarki, ƙwarai da gaske.
Ne addinin naira shine kuma addini.
Ƙwarai da gaske, Allah ya saka. Jazakumullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana? Wa alaikum salam. Kaɗan ja da wannan wayan saboda yana sa muryan. Yawa. Wa ke magana? Hello? Wa ke magana? Wanda ya kira nan ina ga bai ya kamata ya in duk wanda ya kira ya dan ja baya da waje wanda yake da murya ko kuma wannan waya da sauransu yake ci, saboda ba ma jin daɗin kiran ko kuma shi da kansa ma baya sauraron mu. Don haka dan uwa, yan uwa, abin da muke buƙata shine idan an kira saboda a kashe wani rediyo ko kuma wannan wayan a dan rage muryarsa saboda a ji wannan bayanin da ake yi. To Alhamdulillah, yanzu haka yawancin 'yan uwa ne suke kira suna godiya. Don haka mu muna jiran su ɗin ne su kira. Su nake so su kira su tabbatar da wannan abin da muke magana. Don haka a gaya musu don Allah a kira. Wannan shine abin da muke buƙata. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar, barka da aiki.
Masha Allah, barka da dan uwa. Wa ke magana?
Suna na Muhammad Abdullahi daga Najeriya.
Masha Allah, Muhammad daga Najeriya.
Na'am. Abinda gaskiya nake so in ci, saboda ka san abinda baka saurara ba tun farko.
Na'am, na'am.
Ba adalci ne kai magana akan shi.
Kwarai da gaske, wannan ba ka'ida ba ce.
Amma iya gabar da na ji da ni kunna yanzu, iya gabar da na ji na magana Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare.
Na'am, na'am.
Gaskiya ba tsammani akwai inda Ibn Taymiyyah maganar nan, sai dai a laƙa mashi, a laƙo daga wata magana ta wani ko Ibn Qayyim ko wani, amma ban tsammanin kai tsaye Ibn Taymiyyah faɗi maganar nan. Amma ba ina ƙaryata ka ba, amma zan bincike akan abun kuma zan sake sauran program ɗinka bayan an ƙare insha Allah tun daga farko.
Masha Allah, wannan shine adalci, a bincika a duba tukun sai a yi magana.
Gaskiya ne. Allah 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 ya saka alheri.
Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Wa alaikum salam, wa ke magana? Hello?
Abin da gaskiya nake so in ci saboda ka san
Wa ke magana? Hello? Dan Allah dan ja baya da wajen rediyo saboda mu ji sosai. Kamar yadda muka ta, dan Allah in an kira dan ja baya. Wani ya kira, ina ga Basalafi, ya ce ko da bai ji duka ba ya ji da cewar muna cewa Ibnu Taymiyyah ya ce wuta za ta kare ko mutanen cikinta za ta fita. Don haka ya ce bai ce ba, amma dai ya ce zai bincika. So dai ya ce inda sai ce zai bincika, shi ya sa muka ba sa dama. Inda yana so ya yi challenging tukun zai ji dalili da kuma inda abin yake. Wannan shine ƙarshen magana da zai yi ta'aliki akan wannan maganar. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masha Allah, wa ke magana?
Ana magana da Adu sai daga Zamfara, mazauni Mina.
Wa ke magana? Wa ke magana?
Ana magana da
Masha Allah, muna jin ka. Wani tambaya ne dan uwa?
Daga Zamfara sai mazauni Mina.
Masha Allah, wani tambaya?
Sai karatu ya fita tas. Allah ya saka alheri.
To Allah ya saka, mun gode mu ma.
Ya saka alheri.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya ƙara muku lafiya da ɗaukaka.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin. Jazakumullahu khairan.
Kuna ma da kyau. Allah ya saka muku alheri.
Amin ya rabbi, amin, amin, amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Ya ƙara shiga cikin wannan lamari.
Amin ya Amin ya rabbi, amin, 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 amin.
Muna godiya sosai shek.
Walana jami'an. Amin ya rabbi.
Muna gaida shek.
To shi insha Allah za su zai ji insha Allah.
Masha Allah. Allah
Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana? Wa ke magana?
Wai mutum biyu ya kama.
Na'am. Wannan layin shine yake ta kira na yawan, ko da ko yana so ne ya mana abin nan, yana so ya ɗase mana wannan kiran namun ne. Don haka ina 'yan wahabiyan ne suke? Don Allah su fito mana, su fito don Allah. Don haka ina jiran su. Don haka ya kamata su fito su kira su yi bayani ko kuma su tabbatar min wannan maganar, ko kuma wanda nake neman su muƙabalin ne su kira ni su ce mun yadda wannan goron gayyatan mun karɓe sa dai. Duk wannan maganar muna jira. Saboda haka in izala nake so ya su kira ba tare da mun tashi a wannan wajen su ce kaza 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 ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mala ya yau.
Yawa, lafiya kalwa, ke magana?
Kana magana da Murtala Nuhu ne.
Masha Allah, Mustafa Nuhu, wani tambaya ko kuma wani ta'aliki?
Hello, kana ji na?
Ina jinka, ina jinka.
To, ya kira nan da ake program amma kuma ba a gani.
Na'am.
Ba kake program yanzu ba?
Eh.
Wani tambaya ne kake da shi?
A ni tambaya na ana wai su Sani Rabiu Alkanawi da ke cewa shi ɗan Taimiyya bai kuskure ne ko me suke nufi?
To dai wannan shine abin da muke tambaya da su.
Eh, to in dai baya kuskure, an ce ga kuskuren da ya mace su roƙa mai gafara, amma su suna cewa lalle ba kuskure.
Ai kuskure ma dole akwai hukuncin da za a bi wannan kuskure. In daman in mun ji kuskure mutum, in dai wannan kuskuren ta kai kuskure, ai akwai abin nan nasa, akwai hukuncinsa ai.
To da yawan su sai ga mutum ya kira a matsayin na malami masani a rayuwa, kuma duk wanda aka ce malami ne masani dole za a same shi akwai kuskure akwai daidai. To amma sai ga shi su suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa shi ce littafin Jawahirul Ma'ani ba kuskuren shi, amma su ba su yarda da kuskuren malaman su ba.
To ai in dai ana maganan kuskure ne da kuma gaskanci, in ba a zauna an fayyace tsakanin abubuwan da ake magana ba, ta ya za a gane kuskure da ƙarya? Dole ai sai an
To ni ma dai na so a ce shi mai littafin Jawahirul Ma'ani ai yana da ka'idoji da ya sa wa'anda yake idan aka ga sun saba da shari'a a jefar, ba nashi ba ne. To su ko nasu gaba ɗaya ban ga wannan kalmar ta cewa a duba ya an ga gyara a gyara ko ya an ga kuskure a abin ba. Abin da suka nuna komai nasu daidai ne.
To wannan shine abin da yake sa mu da su a cikin wannan rudanin. Don haka mun gode da wannan kiran da kuma wannan talikin da aka yi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ubangiji Allah ya ba da sa'a, Allah ya ɗaga wannan tafiya ta ku mai albarka.
Jazakumullahu khairan, masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu Allah shiga ta malam.
Masha Allah, wa ke magana dan uwa?
Allah, kana magana da Adamu Salisu daga nan Lagos ne.
Masha Allah, mala Adamu, ne tambaya ne mala Adamu?
Muna ganin program kuma yana kyau, to shine dai muka kira mu jinjina da kuma addu'a Allah ya taimaka muku akan wannan ƙoƙari da kuke yi.
Amin ya rabbi, Allah ya
Dan yawa dan wannan abu ba ƙaramin jihadi ba ne ake, ana nuna wa mutane gaskiya domin su bi, saboda wasu mutane sun taho suna wasa da addinin nan na musulunci.
Na'am na'am.
Wanda kuma ba haka ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi.
Na'am na'am na'am.
Yawa, to na san can Allah da wannan kukan ku wakilai ne, kuna isa da saƙon da ya kamata, da wannan abu da Allah ci gaba da yi.
Na'am na'am.
Kada abin kuma duk wasu masu irin 'yan maganganun dan haka dai mara kyau.
Na'am.
Don haka duk muna ganin cikin kwaman da Allah kada a kula su.
To shikenan.
Musamman ma yau akwai wani kola da ya kira da zan yayi magana kan wannan, akwai wani yaro nan a Kano, Alkadawi.
Na'am na'am.
Wato na bibi ban Allah nan sosai kan in dai magana ce ta ilimi ni da ban ga yana yin ta ba, amma in dai jayayya ce. To wani jayayya ce, to kuma da addini baya son haka.
Kwarai da gaske.
To saboda haka muna muku addu'a Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagoranci kuma ya ƙara muku hasken fahimta.
Na'am na'am na'am.
Da sauran dukkan abubuwa wanda za su sa mutane dai su gane abin da ake so su gane din.
To Allah ya saka, mun gode mu ma ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa.
To Allah ya taimaka mana, Allah ya taimaka.
Jazakumullahu khairan, masha Allah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa ya kira daga Lagos, ya yi mana bayani ya kuma yi mana addu'a. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya mana addu'a, wanda ya mana fatan alkhairi, Ubangiji Allah shi ma ya basa abin da ya roka mana da shi. Don haka na tabbatar da cewar wayannan mutanen ba za su iya da kira ba, domin na tabbata babu wani ɗan izala ko kuma wayannan mutanen su kira su yi defending akan wannan maganar, babu. Saboda kawai dai hargizi ne. Shi yasa ko da hargizin ne kuka kawo, ko taurin kai ne kuka kawo, to mu daidai da ku za mu tafi cikin daidai, saboda kamar yadda ku ba kwa jin kunya ga magabata, mu ma ba za mu ji kunyan. Kunyan mai jin kunya aka ce asara ne, kunyan mara jin kunya aka ce asara ne. Wannan shine abin da ya kasance. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Barka, ina malam fatan alkhairi.
To Allah ya saka, Allah ya saka dan uwa.
To malam, da Allah tambaya na shine.
Na'am.
A wani littafi ne Ibn Taymiyyah yake ita za ta kare dan mu kara sani ko da abu da ne haka?
Hadi al-arwa ila bilad al-afrad.
Hadi al-arwa.
Na'am, ila bilad al-afrad.
Na'am. Shi da kanshi ya faɗa ko na kaltowa ya faɗa?
Shi da kansa ya faɗa wa almajirinsa, wanda Ibn Qayyim shine ya nakalci a wajen shi malaminsa Ibn Taymiyyah, wanda ya faɗa a cikin
Oh, Ibn Qayyim ne ya faɗa, ya nakalto a wajen
Ibn Taymiyyah, masha Allah, ƙwarai da gaske.
To wannan ba waje da za a kafa dalilin cewa shi ya faɗa bane, amma Da an ce almajirinsa ne ya faɗa kuma ba shi ya rubuta ba, tunda shi ma na da littattafansa wanda shi da kansa ya rubuta.
Na'am.
Ya sha bamban da mutumin da ɗalibinsa ne ya rubuta. Da an samu a cikin littafin Ibn Taymiyyah wanda shi ne ya rubuta, to wannan ba makawa lallai shi ya faɗa.
To idan mun ɗauki wannan, a ɗan uwa, zan maka wani tambaya. Idan mun ɗauki cewar maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda har hatta ya ɗauki ko kuma ya ce ya nakalci a wajen Ibn Taymiyyah, gaba ɗaya fa za mu rusa shi in dai ba mu same shi a wajen Ibn Taymiyyah ba.
Eh, a'a, shi Ibn Taymiyyah ne ya faɗa maganar, to nasa ne, akwai littattafai na Ibn Taymiyyah.
To Ibn ba ya ce hakahul Shehul Islam, ko shi zai yi wa Ibn Taymiyyah ne ƙarya, shi Ibn Qayyim din?
Eh, to tunda ba Ibn Taymiyyah bane ya faɗa, baka da kin ka cewa wani shi ya faɗa, tunda hikaya ce na kaltowa haka ya ka faɗa wajen sa.
Yanzu matsaloli da yake magana akan cewar kore, kuma irin matsaloli da yake shimfiɗa ta wajen bin ƙa'idodi na wajen bin fatawa da sauransu, wanda a cikin Ilamul Muwaqqi'in da ya faɗa yana cewa Shehul Islam kaza kaza, kala shehuna Shehul Islam, kala shehuna kaza, da wannan duk zamu rusa su kenan.
A'a, ba a'a, shi wannan ya faɗa ne Ibn Taymiyyah shi ma yana da littattafan sa a malam. A cikin littafin Ibn Taymiyyah muke so a ɗauko a kafa hujja.
Shin tambaya ɗaya da zan yi muku, shin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim din da kuma ku, ko kuma ce wayannan da suke zamani na yanzu wanda suke bin Ibn Taymiyyah, wanne ne yafi kusa da Ibn Taymiyyah?
Eh, Ibn Qayyim ya fi mu kusa da Ibn Taymiyyah, amma sai dai shi Ibn Taymiyyah shi ma yana da littattafansa.
Ka saya tukun, ka saya tukun. Abin da muke buƙata a shi yanzu, in mun ce ba za mu bi wannan magana, ai akwai yanzu Jawahir Ma'ani da kansa ma da suke ɗaukan suke yin istidlali da shi. Yanzu Shehu Tijjani shine ya rubuta da hannunsa.
Yawwa, to shi ya bada, ai shi Ibn Taymiyyah, shi wannan a Sheikh Ahmad Tijjani rahimahullah radiyallahu ta'ala, ai shi baya rubutu, shi ne sawa a rubuta ne. Shi kuma Ibn Taymiyyah yana da littafan sanda latin sama har yanzu ba wanda zai ce ma Imam Zahabi yake cewa ba wanda yake ce ma ga adadin littafin Ibn Taymiyyah. To amma shi kuma wancan da ainihin wa Sheikh Islam wannan Ahmad Tijjani rahimahullah, shi da kansa yake cewa abin da wani rubuta da yake ya rubuta, shi ba mai rubutu bane, shi yana sawa a rubuta. Kaga shi Ibn Taymiyyah shi yana da littattafansa wanda shi ya rubuta, ya samu da an samu a cikin littafinsa ya rubuta wannan ba makawa, wannan kuskuren zamu yadda ya yi.
Yanzu idan mun yi, dan uwa, yanzu idan mun yi istidlali wajen cewar in ba wai an sami directly a cikin wannan maganar shi Ibn Taymiyyah wanda ya rubuta ba, misali wanda Ibn Qayyim almajirinsa ya nakalce shi a wajen Ibn Taymiyyah ba, bayan mun rusa ka saya tukun, ka saya, bayan mun rusa maganganu asharat ko kuma alaf na Ibn Taymiyyah wanda ya na Ibn Qayyim wanda ya rawaice a wajen Ibn Taymiyyah, kuma ya bayyana kuma ya yi tahkiki kowan dukkan su, wanda babu wanda ya yi ikhilafi da cewar shi marubucinsa ne ko kuma shi wanda yake nakalto maganganunsa a wajensa har yake rubutawa ba. To in mun yi wannan istidlali, wannan magana ma ta ruse. Kuma bayan haka shi Jawahir Ma'ani Shehu Tijjani ba shi ne da hannunsa ya rubuta ba. To in mun ɗauki wannan dalili, ka saya tukun, ka saya, ka saya tukun, ka saya tukun.
Ina sauraron ka, malam.
In mun ɗauki wannan maganar wanda yan izala da suke ɗauka suna cewar Shehu Tijjani ya ce kaza, Shehu Tijjani ya dole za mu ce ba shi ya rubuta ba, tunda almajiransa ne suka rubuta. Wannan haka ne fa zai fita.
Allah ya saka ma da alheri. Bambancin malam yana bambancin da shi Ahmad Tijjani rahimahullah shi ya bada umarni a rubuta, shi ya ce duk
To shi ya bada umarni ya rubuta, to shi aha, shi ya bada umarni shi ya rubuta.
Yana da littafin sa ba, shi ya wallafa, shi ya rubuta a cikin duk. Yanzu ko a yanzu aka yi wani misali, za ka yi wani rubutun ka, za ka iya cewa Ibn Taymiyyah ya ce kaza a littafin sa na kaza na kaza. A haka da ko littafin magana ka ce Ibn Taymiyyah, in ji Ibn Qayyim ya ce Ibn Taymiyyah kaza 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 da sauransu ba. In za ka ɗauko misali, za ka ɗauko ne zahir daga kitabun wani kaza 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 kaza, daga Jawahir Ma'ani Sheikh Ahmad Tijjani ya ce kaza kaza kaza, amma da izinin sa ne a Aliyu Arabi.
To wannan ma wannan maganar Wannan maganar ta cewar wuta za ta ƙare, da izinin shi Ibn Taymiyyah ne ya rubuta. Da izininsa ya rubuta, saboda shi ne ya yi masa wannan hikayar, ya yadda ya rubuta shi.
Ga littattafansa da dama.
Shi Shehu Tijjani ba shi da wani littafi ne wanda ya rubuta da hannunsa?
Wanne ne? Faɗa mana guda ɗaya.
Ba shi da wani littafi ne?
Faɗa mana guda ɗaya mana.
To wannan anan ma zan tabbatar da cewar ashe kai ba wai dalili ko kuma in ce ba wai kare wannan maganar ka so kawai dai dan a jajanta wannan maganar ne.
Allah ba mu mafaka malam. Assalamu alaikum.
Don haka wannan ba zai iya karɓan ka ba in dai za ka yi magana, ka yi magana da cewar baka isa ka raba maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah ba. Wannan ƙaryanka, ko kai dan waye ne. Saboda a duk duniya yawanci littafinsu ko kuma in ce maganganun Ibn Taymiyyah, shi Ibn Qayyim shi yake rubutawa. A sunan waye? A sunan shi yake rubutawa. Kamar yadda Jawahir Ma'ani ya kasance almajiran shehi ne suka rubuta, shi ma yawancin maganganunsa yana jinginawa ne da Ibn Taymiyyah, Shehul Islam, Shehul Islam kala, Shehul Islam kala, kaza kaza kaza. Duk wa'annan da su ne suke jingina wannan maganganun su suke fitawa. Yanzu zai iya Ibn Taymiyyah sharri ne? Shin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya zai iya yi wa Ibn Taymiyyah sharri ne a cikin wannan maganar? Kuma shin na biyu, ka fi son Ibn Taymiyyah ne akan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Ka fi son Ibn Taymiyyah ne wajen sansa da Ibn Qayyim al-Jawziyya, har Ibn Qayyim zai yi wa shi Ibn Taymiyyah ƙarya? Don haka wannan ba hujja ba ne. Shi da tare ma suka mutu, ko kuma in ce tare suka rasu a cikin wannan kurkukun nasu, wanda ya kasance duk asirinsa a wajensa yake. Ka ce mana wannan maganar kaza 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 kaza, dole tun da ya ce hakawu Shehul Islam. Ai dama mun san cewar littattafai ko kuma in ce maganganu na malamai wanda aka yi nakaltowa. Yanzu misali yau in ka rubuta littafi a wajen wani malami, ko kuma a ce wani littafi ne, zaka ce na ɗauke shi a waje kaza kaza. To shi da ya ce ya nakalce shi ne a wajen Ibn Taymiyyah, me dalilin ka da zaka karyata wannan magana da cewar Ibn Qayyim al-Jawziya bai nakalto shi ba? Babu, ba ka da wani dalili, ba ka da wata dalili. Don haka wannan ba dalili ba ne. Kamar yadda na bayyana muku da cewar wannan maganar haka ne, babu wata abin da zai iya canza wannan maganar. In dai an isa a zo a tabbatar, a zo a bayyana gaskiya da ƙarya, a nan za a fahimci da cewar wannan maganar haka ne ko ba haka ba. Ba wai a kira a yi kaza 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 ka. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da haka malam.
Masha Allah, barka da wake magana.
Ya karatu, kana magana da Isa Mika'il daga Maiduguri.
Na'am.
Yanzu kolan yanzu da ya sauka yana tambayan cewa shin a littafin Ibn Taymiyyah ne ka kalli inda wuta ya kare ka karanto?
Na'am.
Sai ka ce masa a'a, ba a littafin sa ba. Sai ka faɗi sunan littafin kuma ka faɗi wanda ya nakalto daga shi, ko ba haka ba? Hello? Ana
Ina jinka, ina jinka.
Yawa, sai kolan yake ta a to ai ba shi ya ba Ibn Taymiyyah bane ya rubuto, an nakalto ne daga shi. Sai ka ce masa ai Ibn Taymiyyah shine ya sa shi ya rubuta. Haka fa an yaro ko ba ya ba?
An yi.
Dala mana daga wani littafi ne?
Ashe baka sani tun da zai ina magana baka san littafin ne ba.
A'a, baka gane ba. Inda shi Ibn Taymiyyah ya ce wa shi almajirin nasa ya rubuta wuta za ta kara, daga wani littafi ne ya ce masa shi ya bashi umarni ya rubuta?
Ah, tun da shi ya nakalci maganar da cewar ya nakalce wannan maganar ne da wajen Ibn Taymiyyah, ƙarya ne ya masa?
Malam, ba haka ba, ka saurare ni ka ji malam.
Wannan ba za ku iya ba za a wannan ba za ku iya taba mana jingina, ko kuma in ce ba za ku taba janye wannan maganar da cewar ba shi wai Ibn Taymiyyah ya faɗa da kaza kaza ba, tunda ba ku isa ku tabbatar min da cewar Ibn al-Qayyim bai kasance makusanci a cikin wajen makusantin Ibn Taymiyyah wanda yake bayyana maganganunsa ba. Don haka wannan ba zai yi ka ce ma wai Ibn Taymiyyah ba shi ya faɗa ba. Wannan kar ma ku ɗauki wannan cewar shi da yi ma ku tabbatar da wannan maganar cewar Ibn Taymiyyah ne.
Malam, idan dan Allah kake yi, idan wannan abin da kake dan Allah kake, ya kamata ka
In ba dan Allah ba, in ba dan Allah ba za ka gani a nan ne.
Alhamdulillah, masha Allah, tunda dan Allah kake, ina so ka saurara a yi magana ta fahimta.
Cewa kai ba kaga kamar yadda shi Ali a abuna kamar shi na abuna Sheikh Ahmadu Tijani, Allah ya masa rahama, kamar yadda ya faɗi cewa duk abin da aka ji in dai har abin Ali Harazimi ya faɗa daga shi ne.
To ina ya faɗa? Ina ya faɗa? Ina ya faɗa?
Ka saurare ni ka ji mana, ka saurare ni ka ji.
Ina ya faɗa?
Muna magana ne akan topic naka akan Ibn Taymiyyah ne, amma ina so in sa maka ne misali.
Misali ba zan yi ba fa, directly za mu tafi misali da wani kaza kaza kaza.
Shi kenan, za mu je directly. Shi Sheikh Abdulrahman Tijani ba marubuci bane, faɗa yake ake rubutawa, ko ba haka ba? Kuma shi ya bada stamping cewa shi a faɗa yake a rubuta. Shi kuma Ibn Taymiyyah yana da nasa littattafan wanda shi yake wallafa a nasa littattafan, almajirin sa ma da nasa littattafan. Wannan kolan ya maka magana sai ka ce ai Ibn Taymiyyah ne ya faɗa musu cewa ya rubuto ya nakalto. To shi na tambaye ka, shi faɗan da Ibn Taymiyyah da bai littafi ne?
Shin a nan shi Ibn ka saya a nan da cewar ka saya hakahu Shehul Islam, wanda ya yi hikayen Shehul Islam Ibn Taymiyya ɗin, shin Ibn Qayyim al-Jawziya ɗin ƙarya ne ko kuma ba gaskanci ba?
Wannan ba za mu yanke hukunci da wannan ba, sai tabbatar da mu a littafinsa ko kuma ka faɗa mana inda shi.
Ahab, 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 anan ma babu, anan ma babu, anan ma babu. Kun ƙaryata har da cewar maganar shi Ibn, ka saya dan uwa, ka saya tukun, kar ma kai dan abun kai kwaskwarewa, kai gyara da sauransu. Ka tsaya tukun. Da cewar Ibn Qayyim al-Jawziya, yanzu misali littattafan Ibn Qayyim al-Jawziya kusan da dama, Ilamul Muwaqqi'in da sauran wayansu littattafai wanda yake jingina wannan maganar da cewar ya rawaice ko kuma ya ce ya karance shi ne a wajen Ibn, ya kashe wannan maganar. A ka kase wayan ko kuma wani network ne ko kuɗinka ne ya ƙare, ban sani ba. Maganganu wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake nakaltowa a wajen Ibn Taymiyyah yake rubutawa, baka isa kai na yanzu ka ce wannan maganar da cewar wai ba shi ya faɗa ba ko kuma bai inganta a wajensa ba, in ba wai sai ka ga littafinsa ba. In dai mun ɗauki wannan duk littafin Ibn Qayyim, zamu ce ba abin nan ba daidai bane, saboda yawanci a wajensa ne ya nakalce sa, yawanci a wajensa ne ya nakalce sa. Domin in ka ce mun littafin Ibn Qayyim wanda duk a wajensa da yake cewar Ibn Taymiyyah ne yake rawaitowa, to za mu rusa maganganu na Ibn Taymiyyah wanda Ibn Qayyim ya rawaice a wajen Ibn Taymiyyah. In mun ce mun za mu rusa na wannan, in mun ce za mu rusa na wannan maganar da cewar wuta za ta ƙare wanda Ibn Qayyim ya nakalce shi a wajen Ibn Taymiyyah, a zaman cewar ba a nakalto shi a wajen Ibn Taymiyyah ba, to kenan maganar Ibn Taymiyyah ko kuma in ce Ibn Qayyim gaba ɗaya za mu rusa su. Wannan ku yadda, in kun yadda da wannan, falillahi alhamd, fine, babu ni ma batuna ya ƙare, ko kuma in ce muradi na na samu a wannan magana da cewar in kun tabbatar da cewar haka ne. Wa alaikum salam. Yauwa, maganar da nake so na tabbatar maka a nan shine in ka yadda ko kuma in ce in ka yi istidlali, ka kafa hujja akan da cewar baka gani a wajen Ibn Taymiyyah a directly a cikin littafinsa ba, wanda Ibn Qayyim shine ya rawaici a cikin littafinsa, in mun yi istidlali a nan za mu rusa alaf, ma'ana dubunnan maganganu na Ibn Qayyim Aljauziya da ya nakalci a wajen Ibn Taymiyyah ya rubuta shi, kuma malaman ku sun yi tahqiqi, sun yadda, sun karɓa. A wannan za mu iya rusa shi, domin ba za mu rusa ɗaya du'a ka saya abu, domin ba za mu rusa ɗaya mu gaskata wa'yansu ba. Wannan ba ku isa ba, ba ku isa ba, domin wannan in ka ce Ibn Qayyim.
Tambayan da na maka fa mai sauƙi ne ba.
Ai a'a, babu wani mai sauƙi, babu, babu.
Mai sauƙi ba mana, ka amsa mu wuce gaba kawai.
Shine tambayanka, shine tambayanka.
Ya rubuta wannan wuta za ta ƙara a wannan, kai da bakin ka ce Ibn Taymiyyah shi ya faɗa masa cewa rubuta.
To To shikenan. To abinda muke buƙata a nan shine mu ɗauka da cewar ko da bai bashi umarni din ba, mu tafi ana kuɗin. Na sallama a jadalan, na sallama jadalan. Kana ji ko? To ka saya, amma dai Ibn Qayyim ya nakalce shi ko?
Ina zuwa.
A ya nakalce shi ko?
Kola fa cewa fa Ibn Taymiyyah ne ce masa ya
To amma dai gashi ya nakalce shi ko? Ko bai nakalce shi ba?
Ka kama Ibn Taymiyyah ƙarya kenan. Yanzu fa kace wannan nan fa Ibn Taymiyyah ne.
To Bai nakalce shi ba. A in ba ƙarya ba ne, bai nakalce shi ba, bai nakalce shi ba.
Malam, ai ba cewa kai ya cewa kai.
To tunda ai mahallun niza'i ko kuma mahallun shahid, abin da za mu tabbatar a nan shine, abin da za mu tabbatar a nan shine, kar ma ku wawanta hankalin mutane. Shin wannan maganar bai tabbata ba, bai inganta ba, baya daga cikin littafin ne, bai inganta ba? Eh?
Babu inda Ibn Taymiyyah.
To gashi nan Ibn Qayyim ya ce ya gashi nan, ka saya, ka saya, ka saya, ka saya ne. Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare.
To me yasa ba za ka magana Ibn Taymiyyah ba?
To gashi nan na kawo maka hakkawu Shehul Islam ɗin, Shehul Islam ɗin uban wai ne ko kuma uban abin nan, uban wai ne ko kuma uban shi Ibn Taymiyyah?
Malam, su ne gaban in za ka karatu wannan abin, kar ka sa topic din Ibn Taymiyyah.
To misali gashi nan zan kawo maka wani misali ɗaya. Zan kawo maka kai ka saya, zan kawo maka wata misali. Ibn Taymiyyah a Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Ilamul, ka saya, ka saya, ka saya, a'a ba zai yiwu ba, ka saya tukun. Ibn Qayyim al-Jawziyya yana ce mana ka to maganin Ibn Taymiyyah ba, to ba misali ba, to ba misali ba. Ibn Qayyim yana ce mana kana shehuna shadida tajannubi. Ka saya tukun. Shin kana shehuna ɗin damiri na shehuna din da wa yake komawa?
Malam, tambaya ɗaya fa na maka ba. Tambaya ɗaya tun firka an samu.
Wani tambaya ne, wani tambaya ne?
Tambaya ɗaya nace ka faɗa mana inda Ibn Taymiyyah ya ce almajirin sai fa ya rubuta na kace babu magana sun kunta wuce ba sai a koma na gaba ba.
To shikenan, ai nace maka gashi ne Ibn Qayyim ya nakalce sa. To shin wannan bai nakalce shi ba?
Nakalce su daban. To mu in zaka kafa mana hujja muna so nan gaba da Allah mana.
Anan ashe a nan za ku tabbatar da cewa ashe Ibn Qayyim zaman banza yake yi da ko kuma in ce bai kasance a wajen Ibn Taymiyyah ba, in dai haka ne.
Malam, mu ko kaji ba.
Ahab, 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 wannan ai ba magana ba. Anan ku da kanku za ku kama kanku. Wannan ba magana, a'a, ku da kanku za ku kama kanku. Ku tsaya, ka tsaya.
Kawo mana littafansa.
Ahab, ashe har yau za ku karyata Ibn Qayyim akan cewar wannan maganar wai bai na kalli, wai directly bai na abin nan Ibn Taymiyyah bai faɗa shi ba. Shi da kansa ya faɗa da cewar kana shehuna, gashi nan kuma ya ce hakahu shehul Islam, Ibn Taymiyyah ne ya faɗa, amma kai yanzu zaka ƙaryata shi, ka ƙaryata Ibn Qayyim a kasancewar maganar Ibn Taymiyyah yana tabbatarwa, kai na yanzu na wannan zamanin zaka ce zaka ƙaryata shi. Wannan wani irin magana ne fi sabilillahi, yan uwa? A yadda mana ya zo a karɓe shi ko kuma ce a yi defending wannan maganar, ba wai ka ce wannan maganar wai ba a same shi kaza kaza, Ibnu Taymiyyah bai faɗe shi ba ko kuma ba a littafin sa ba. Tun da gashi nan Ibnu Qayyim babban sa ne kuma abokin sa ne, shine ya ce ya nakalce shi ne a wajen Ibnu Taymiyyah. To kafi sa ne? Ba kuna cewar Jawahir Ma'ani ma abin nan Shehu Harazimi ya rawaice shi, ya karance shi kaza kaza kaza. To ni ma gashi na ce Ibnu Qayyim al-Jawziya ya nakalce shi. Ka gaskata nawa, ka ƙaryata naka. In ba rashin kunyan yan izala ba, in ba iskancin yan izala da kuma raina hankalin mutane ba. Don haka in dai har zaka faɗa maganan wannan, zan iya kase wannan maganan ka ko ƙasa ki kira, domin wannan maganar jayayya ne kara-kara, an sani jayayya ne. Saboda baka isa ka tabbatar min da cewar wannan maganar Ibn Qayyim ya nakalce shi ba gaskiya ba ne. Wannan shine ƙarshen maganar da nake so na tabbatar. Don haka wannan hargizi ne kawai, wannan ba zai iya karɓe ku ba, wannan ba dalili ba ne. Ka ce ka yi ƙoƙari ka warware ko kuma ce ka rusa na Ibn Qayyim din, a nan ne zan samu daman in yi maka magana, ko ka ce bai tabbata a cikin maganganunsa ba. Wannan shine ƙarshen magana. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Malam, na gajiya.
Masha Allah, lafiya ƙalau, wa ke magana?
Ana program ne ko an tashi?
Ya, ina program yanzu haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya
Ana magana da Malam Muhammad ne daga nan Maiduguri.
To Allah ya saka, Malam Muhammad.
Eh, na ga ta sa topic ana magana kan Ibn Ya ce wuta za ta kare.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar ma har an ce mutanen cikin wutan za su fita.
Na'am, na'am.
Ni tambaya na a nan shine.
Na'am.
Da Allah na neman a bani ansan tambaya na inda Allah malam taimaka. Tambayan da nake shine, shin akwai littafin da Sheikh Ibrahim Inyass ya rubuta akan cewa Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta kare?
Sheikh waye?
Ibrahim Inyas. Akwai rubutun da ya yi akan cewa ya ce Ibn Taymiyyah wuta za ta kare?
To maganar Sheikh Ibrahim Inyas ai me ya kawo sa da cewar har Ibn Taymiyyah ya ce wuta za me haɗansa da Ibn Taymiyyah?
A to fahimta ne ai, a ilimi ya ce, ba rayuwar ilimi ya ce ba.
A to ai gashi A to ai ba a bukace sai Ibn Shehul Islam a Sheikh Ibrahim Inyas ya ce Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta kare ba, tun da gashi babban almajirinsa kuma abokinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗe shi.
Addini na idan Allah ne ai.
To me amfanin sai wani sai kuma shehi na ya faɗe shi?
Yanzu a da'awa malam, a da'awa.
Kai, wannan wayannan mutane ba tambaya suke yi min ba. Ta ya zaka kawo wai ka ce wai Shehul Islam ya faɗi wai kaza kaza? Me Shehu Ibrahim Inyas ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗi kaza? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Na Muhammadu Bamanga Mahmud ne daga Yola.
Masha Allah, wa ke wani tambaya ne dan uwa?
Na an kai da gaskiya karatu ya yi kyau sosai.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma maudu'ai muna jin daɗin gumuzun da ake yi.
Na'am, na'am.
Gaskiya ba abun da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Allah kara muku ƙarfin gwiwa.
To amin ya rabbi dan uwa, amin.
Kuma shehi ina so ai ka san yadda suke mutane mu in ba hankali a al'amuransu.
Na'am. Hai, ba hankali, jahilai ne ai.
Ba hankali. Kwanan yau yau na kira Alkanawi a program da ya yi.
Na'am, na'am.
Wallahi ya ki yarda a yi magana da shi sam.
Na'am.
Na yi ta ƙoƙari ya ki, don Allah yaro dan yan ƙwaya ne, ku bar shi.
To ya akrama.
Wallahi wallahi dan ƙwaya ne.
Na'am.
Kuma ni akwai maudu'i ɗaya ba da ina roko don Allah a zo da shi, don muna son akwai wani tsohon su, ka san ba su da tarbiyya irin ya kamata wasu abubuwan murama.
Na'am, na'am.
Wannan Gumi, tsoho mai jan lere, tsoho mai jabbaki. A kawo mana maudu'i a kan samu za mu rankushe su sosai, mu mai bulala a nan.
To ba komai, insha Allah za mu yi insha Allah.
Ba shi ne ya kawo musu shegantaka wai siyasa ta fi sallah ba.
Wallahi wallahi haka ne, kowa ya ji sani.
Za mu nuna musu waye ne asalin kafuri dan hutun su.
To Allah ya saka.
Mutumin da ya yi magana ya karyata hadisan Annabi, ya karyata ayoyin Qur'ani khususan.
Wallahi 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 haka ne.
To ai don Allah a samu kalla a kawo maudu'in mu dan rankwashe tsohon su.
To Allah ya saka, Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya saka muku alkhairi. Mun gode.
Mun gode, madalla.
Jazakumullahu khairan, masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana? Hello, hello. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karaman kalla.
Masha Allah, wa ke magana dan uwa?
Karaman kalla. Randi Kano yi mana ina.
A afwan, ya monjin na cha kan afunan mana min.
Na'am.
Monjin na cha afunan dina surin nan kaduro naptindere afunan na nan kaduro cha afunan mana ma zo raye.
Na'am, akramakallah, abu no yi nan guyo dai amma aka yi na ƙoƙari dikin.
To yangala, muna jin ka dan uwa.
Na'am, karatun da kake yi ne akramakallah yana taba zuciya.
Na'am, na'am, na'am.
Muna jin daɗin ka sosai, kana ƙoƙari wallahi. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Allah ya saka, kana taimakawa addini. Kamar yadda kake taimakawa addini, Allah ya sa kai ma Allah ya taimaka abin da kake yi.
Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu ya rabbi.
Ina godiya, ina godiya. Karka ba su iska.
Insha Allah.
Dan ba addini suke nema ba, iskanci ne kawai suke nema akramakallah.
Wannan kowa ya sani haka ne. Allah ya saka muku da alkhairi.
Iskanci ne kawai suke damun su da abin nan.
Na'am, na'am.
Sai dama mu mun san su, sai neman matan mutane da cin abinci da iskanci, ba abin da suka sani.
Kwarai da gaske, Allah ya kiyaye mu da wannan aƙidar.
Amin. Kai a kiran nasu ba.
Na'am.
Ba kewa a karan Allah. In ba ku ba.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu.
Muna Allah ya saka, Allah ya saka.
Jazakumullahu khair dan uwa, mun gode, Allah ya saka. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana dan uwa?
Hello?
Wa ke magana? Ina gaba ji. Wa ke magana? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Ahmad.
Wa alaikum salam.
Ahmad Tijjani Musa ke magana.
Ahmad. Dan uwa, mai tambaya ne?
Da fatan malam da ke tsoro.
Na'am, na'am. Hello? Kaɗan daga muryanka saboda ba ma ji sosai.
Aka maka na ƙoƙari, ya karatu, ya
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Wato wani abu da na lura da mutanen abu shi ne guda ɗaya.
Na'am, na'am, na'am.
Yanzu na ga wannan Alkanawin, na ga duk nashi yana karatu, suna karatu akan cewa ba za su zauna da kai ba, waye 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 waye. Wato ba sa son gaskiya mutane nan, gaskiya magana ba sa son gaskiya wallahi.
To ni din ai in na zauna zan iya zan cinye sa ne ko kuma zan fada, zan neme sa da fada ne har da cewar ba zai iya zauna da ni ba.
Wallahi ga maka waya suna da yana wani su maganganu dai marasa daɗi haka dai, waye waye, shi ba zai zauna da kai ba, su kun waye waye.
To ai duniya za ta kalle sa, ai shi yake ma'ana yana zuba fasentinsa saboda wannan bayyana jahilcinsa ne yake yi. Don haka mu dai ba za mu daina neman su ba.
Wallahi akar makalla. A tattauna ku da kuka yi na ɗan kwanakin nan, kwana biyu wani tattauna da kuka yi shi. Wallahi na fahimci gaskiya cikin wannan abin sosai cewa baya son gaskiya.
Allahu akbar, Allahu akbar, da gaske, na'am.
Wallahi Allah kara zaka ba.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Mun gode dan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fina jami'an. Allah, masha Allah, jazakumullahu khairan, Allah ya saka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke magana? Hello, hello, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Salamu alaikum.
Masha Allah, wa ke magana?
Kana magana da Rabi'u Munkaila.
Masha Allah.
Kana magana da Muhammad Rabi'u Munkaila.
Masha Allah, Muhammad Rabi'u, sannunku.
Kana magana da Muhammad Rabi'u Munkaila.
Ina jin ka, wani tambaya dan uwa?
Daga Fortisco.
Masha Allah, wani tambaya?
Na kira ne kawai mu gaisa, ina sauraron program yanzu.
Allah sarki, Allah sarki, mun gode dan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na kira ne kawai mu gaisa.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka. Wa jazakumullahu khairan. Masha Allah, ina ga lokaci yayi za mu tashi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ya Rabbi.
Muna jin daɗin wannan program da ake yi.
Allah sarki, Allah sarki, jazakumullahu
A ci gaba da dukan kansu da ruwan hujja.
Insha Allah, hujja muke buƙata. Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Alhamdulillah. To amin ya rabbi, amin. Amin ya rabbi, amin, amin.
Allah sai zama aiki.
Amin ya rabbi, amin wal amin, amin, amin. Mun gode, Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ta ya Sheikh.
Masha Allah, wa ke magana dan uwa?
Ana magana da Saifullahi Ilyasu daga nan garin Funtuwa.
Masha Allah, Allah ya saka. Wani tambaya dan uwa?
Na kira ne in yi godiya da sa alkhairi da fatan alkhairi.
Masha Allah.
Muna godiya da wannan ilmantarwa da ake mana ya Sheikh.
To Allah ya saka, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu dukan mu Allah da jagora.
Amma Amma malam.
Jazakumullahu
Malam, sai wata ƴar shawari kuma
Na'am.
akan wancan dan kanan. Domin Allah wancan dan kanan malam bai da ilimi, tsoron ka yake ji matuƙa malam.
Na'am, na'am, na'am.
Tsoron ka yake malam sosai da sosai malam.
To ai
Saboda wai wai ba zai zauna da ku ba, kawai tsoron ne malam, ba wani abu ba malam.
Na'am. To dai mu dai abin da muke buƙata dalili da kuma a zauna a fayyace gaskiya da ƙarya.
A fayyace gaskiya.
Bayan Dalili shi yake karɓar mutum, ba wai ai kowa akwai wanda ya yarda.
haka ne malam.
In ba shi da wani malami da ya yarda a cikin musulunci, ai a hadisi da Alkur'ani ɗin nan dole sai ya yarda ai.
Kwarai da gaske, malam.
To a mu zauna.
Wallahi ba su da, malam, ba su da ilimin da za su iya tsayawa su tattauna da kai, ba su da shi ko kaɗan, malam.
To wannan in haka ne, to me amfanin ka zauna kana ɓata yawunka, kana ɓata lokacin mutane, kana ta zagin mutane, kana ta cin mutum mutane, alhalin musuluncin da Alhalin musuluncin da Allah ya ce ko da zakara kar ka zage shi, saboda yana tunatar maka da tashiwan sallah.
Wallahi malam, rashin ilimi ne. Kwarai da gaske, malam. Tashin asuba.
Kuma sibabul muslimi fusuq aka ce.
Kwarai da gaske.
To wa'annan ayoyin da kuma hadisan da ma'aiki ya yi tawaturi, ta ya ka zauna ba ka da lokaci, ba ka da abin nan time? Yanzu mu wannan koyarwar da aka yi mana, mu musamman mu 'yan ɗarika, 'yan sufaye, ta yaya za mu zauna ma mu zauna?
Gaskiya muna godiya muna godiya da Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim Inyass.
Amin ya rabbi, jazakumullahu khairan.
Sheikh Ahmadu Tijani.
Jazakumullahu khairan, amin wallahi, amin. Alhamdulillah.
Soya ma kan hanya madaidaiciya, hanyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Kwarai da gaske. sallallahu alaihi wasallam, jazakumullahu khairan.
Amma malam, muna godiya.
Mun gode, mun gode ko ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah, jazakumullahu khairan.
Amma malam, muna godiya, malam.
To shikenan. Ina ga yan uwa lokacin mangariba ya kusa. Za mu tashi a nan, kuma za mu yi ta'aliki ɗaya bayan ta'aliki ɗaya biyu sai mu tashi a nan saboda sallah. Tun ɗazu muna jiran su wa'annan mutanen da a kira dai har yanzu ba su kira ba, har muka zo ƙarshe kusan awa 2 ba su kira ba. To dai ya nuna cewar wayannan mutanen da sun gaza su kira su da yi defending wannan aƙidar su. Kuma mu ba za mu daina ba, cewar ba za mu daina ba tun da sun taɓo hanyar. Wallahi yan uwa, a biyo mu, a biyo mu wajen bayyana asirinsu, wajen cire muyagun aƙidansu a duniya, sai mun bayyana. Don haka wannan ma abin nan ƙofa buɗe ƙofa, ma'ana wannan lekawa ɗaya ne muka yi, walkiya ɗaya ne muka yi. Tun da kuka ce yanzu maganin Ibnu Taymiyya directly kuka ce ko abin nan kuke so ko, to a jira mu, a biyo mu, sai mun rage rage, sai mun yi rugu-rugu da ku, sai mun tarwasa wannan aƙidar ku ta lalaci da kuma ta rashin ladabi a cikin bainan nas. In ne kuna so ku bi gaskiya, ku zo ku bi ahalin gaskiya, amma dai kuna zagi, kuna cin mutuncin magabatanmu, to mu tafi da mu gani waye zai gaji ya daina. Mu ji mu tafi. Kuma muƙabalen da kuke nema mun amsa shi, musamman ni na amsa shi, ina daidai da ku, mu zauna mu yi magana. Wannan shine ƙarshen magana da zan yi. Kuma zagi da ake yi da kuma cin mutuncin da ake yi, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. In dai wannan ne shi zai ƙarfafa mutum, to daman aka ce duk wanda ya yi ba'aninka, ma'ana duk wanda ya maka tsokaci, to Allah yana ɗaga ka. Wannan faɗin ma'aiki ne. Kuma ka zagi waliyi ko kuma ka zagi wani malami, wani shehi, to wannan kowa ya sani irin fitina da kuma irin abin da Allah zai sami wannan mutumin. Musuluncin da ko zakara nan bai yadda ka zage shi ba, shi dai kan ba zai baka daman ka zage wani babban malami a cikin duniya ko kuma a cikin kasa wanda ake ji, ko kuma in ce wanda mutane, wa'yansu mutane suke jin shi ba. Wannan shine karantowanka, wannan shine ma'ana wajen karanta mutane a cikin yawancin maganganunka. Kana zauna yau, in ka zauna ka yi topic, ka kuma in ce yau ka zauna ka zage shi, gobe ma ka, wannan shine karantowanka. To dai da mu tafi hanyar da ka ɗauka nan, shin zai kai ka wajen matsayira ne ko kuma zai kai ka ci gaba ne? Kuma insha Allahu yan uwa, kuma batun hawadis, aƙidar su ta Allah uku nan, sai mun bayyana muku inda suke faɗa, ko kuma in ce inda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan aƙidarsa. Kuma za mu fayyace komai da komai, za mu warware zare da abawa insha Allahu. Yan uwa da suka kira suka yi addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu da mu da gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mu da kiyayensa, Allah ya ƙara addini, Allah ya ci gaba da addini, Allah ya rusa maƙiyan addini aina ma kanu. Na huna a nan zai tsaya insha Allah. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ما شاء الله.